واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da walhaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Diken da na shigo muku da wanga shiri da muka ma suna Falkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Yau alhamdulillah za mu ci gaba da karatu da muka saba. Ina da manya-manyan baki, malumma ne kuma sun daɗe suna aikin musulunci, suna taimakawa musulunci yadda ya kamata. Akwai wani abu da mafi yawan lokaci musulmi duniya baki ɗaya, lokacin shi ya yi, za ka ji rashin fahimta kaɗan. Ina batun ganin watan Ramadan. Muna fuskantar watan Ramadan nan zuwa wasu kwanuka kaɗan. A kan shi akwai kwamiti daban-daban da suke kulawa kan sha'anin ganin wata. Wanga magana na ganin watan ga ba Ghana kawai ba, ba Najeriya ba, sauran musulmin duniya duka. Kowane lokaci batun ganin wata yana janyo cece-kuce. Saboda shi Ghana ma kowane lokaci idan watan Ramadana ta kai muna samun wanga cece-kuce. Muna so mu fahimci wanga abu. Shin ababen ga da ake faɗin ga dole ne ya kamata mu samu rashin fahimta ko saɓani a kai, ko kuwa akwai fahimta na musamman da mu ba mu samu ba, saboda shi muke samun wani abu kaman haka? Kamin ku gano manya-manyan malumman ga, za mu dan zaga na minti 1. Idan mun dawo za mu yi batun ganin wata, musamman yanda muke tafiyar da shi a nan Ghana da sauran ƙasashen musulmi duka baki ɗaya. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, kuna kallon shirin nan na Farkarwa da ni naku Sarki Imran Hashir Dikeni. Akwai labari kuma da ta shigo muna cikin dume-dumenta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umman jihar Ashanti duka baki ɗaya sun yi rashi na babban sarkin zangon Kumasi baki ɗaya, Sultan Umar Faruk kenan. Allah ya yi masa rasuwa. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan sauran musulmi duka baki ɗaya. Alhamdulillah, ina tare da manya-manyan malumma da su taimaka mini in fahimci ganin wata. Na farko ina tare da babban malami Sheikh Salman Muhammad Alhassan. Yana tare da ni, babban malami ne kuma vice chairman ne na Hilal Committee na Aswaj. Sheikh, salamu alaikum. Sannu da zuwa. Allah Sheikh, ka karrama mu, mun gode, Allah ya saka maka da alhairi. Sannan na tare da Malam Adam Musa Abubakar, secretary ne office National Chief Imam, yana cikin ainihin Hilal Committee na office National Chief Imam kenan. Ban sani ba ko introduction na yayi. Malam Musa, sannu da zuwa. Administrator ne daga ofisin Malam, sannan secretary kuma ku na Hilal Committee. Malam, sannu da zuwa. Sannan ina tare da Imam Zakariya. Imam da suka shigo nan ga muna kan Imam ya shigo nan ga, mafi yawan lokaci muna kan yi masa wani yabo na Imamul Huda laulahu ma urifal huda.
Masha Allah.
Ka san Imam dai kuma sai ku dai. Imam, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Imam Zakariya.
Na'am.
Ya gajiya?
Mun gode Allah.
Ai Imam an saba Imam. Ko dai inda aka shiga masallaci haka. Kullum haka ake yi. Wani ya ce wai saboda wannan ma yake son ya zama limami.
Haka ko?
Eh.
To shi ya shirya da kyau. Indai saboda ai ta bin bayan shi, wallahi ba sauƙi ba ne.
Ba sauƙi ba ne ko?
Eh, indai wanda yake so, wallahi ba sauƙi ba ne.
Allahu Akbar.
Ya shirya da kyau.
Gaskiya ne.
Allah kuwa.
In aka shiga daki ba kwana.
Allah kuwa.
Domin nauyi ne.
Ba wasa ba ne.
Babban nauyi ne sosai.
Allahu akbar.
Allah ya muna jagora.
Allah ya iya muku. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin.
Kuma Allah ya ba sarakuna iko su ringa taimaka ma malumma. Ana biyan ku kadan kadan.
Malumma kuma Allah ya ba su ikon kansu.
Haka, haka, zo straight ko. Malumma, sannunku da zuwa.
Sannu ka dai.
Kamar yadda na yi bayani tun farko, muna son mu yi batun ganin wata ne na Ramadan. Kuma kowane lokaci, kamar yadda na yi bayani, idan lokaci kamar haka ya kai, muna kan samun cece-kuce, la'alla mu ne ba mu fahimci ainihin abin da ake nufi da ganin wata ba. Ina son da in soma da, wa ya kamata in soma da, malumma? Ko dai
Da na zaba boss na ke ga.
In soma ta haka ko? Okay, Imam Zakariya.
Na'am.
Okay. Ya ya kamata mu saurari ganin wata farko? Ya ya kamata, wani shirye-shirye ya kamata mu yi? Ina nufi watan Ramadan. Wani shirye-shirye ya kamata al'ummar musulmi su yi kamin watan Ramadan ya zo, musamman wurin ganin wata?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Wa ba'd. Abin da ka tambaye ni cewa ya ya kamata
tarbin wata
mu tarbi watan Ramadan. Wannan dalilin ne ya sa muke da National Hilal Committee. Ala kulli hal, da can, kamar yadda kowa ya sani, duk wanda dai ya yi shekara 60 zuwa shekara 70 da can, in ba Najeriya ba, Niger, Sokoto ko Maiduguri, ko Saudiya, in dai ba gani wurin ba, to wata ma ya fito na watan, wato Shawwal ma ya fito, shi mutane na cikin azumi.
Allahu Akbar.
Wasu ma watan ma bai karewa ma, watan Ramadan bai karewa sha sha ruwa. Da haka ne aka haddasa wannan National Hilal Committee domin ya kau da wannan cece-kuce. Alhamdulillah, tun wancan lokaci har zuwa yau, ina tsammani Bahaushe ya ce hakanmu ta cimma ruwa iya gwargwado. Domin yanzu in ya kai lokaci ana sauraronmu. Mu Hilal Committee ba she watan azumi ya karato tukunna muke lissafin wata ba. Muna lissafin watan nan ne tun Shawwal. Da an riga an ce yau an gama azumi. To kowane dan Hilal Committee regions nan duka, 16 regions nan duka, akwai regional Hilal Committee. Sannan akwai local government Hilal Committee, ko ko in ce district Hilal Committee. Kowane region duka na karban report region sa daga wurin local government abin gansa. Limamai da ke wurin ana tarawa, ana tarawa har a zo a kai Sha'ban. To in aka zo aka kai Sha'ban, Greater Accra mu ma mu kai namu yanda muka ga tun farkon watan Shawwal har zuwa watan Sha'ban. Ashanti Region kuma su ma su kawo nasu, Northern Region su kawo nasu, Western Region su kawo nasu. Bai haduwa ya zama daidai da har abada. Ko ba gaskiya ba? To akwai abu gudan da Hilal Committee ke yi. Mun fi karkatar da hankalinmu zuwa ga gani. Kamar yadda hadisi manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada muna, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata Sha'ban." To idan muka samu wato gani waɗanda suka ce sun ga farkon jinjirin wata, in dai adilai mutane ne, to wannan region, wannan gunduman nan, she bugo ya kawo labari ya ba regional, she regional ya rubuta ya aje. Haka za a dinga yi ta yi har a zo a kai watan Sha'ban. Watan Sha'ban kuma ya kai haka za a yi. Yasa yanda ka tambaya ya ya kamata a tarbi watan
Ramadan,
ba aikin Hilal Committee kada ba ne, aikin kowane musulmi wanda dai ya furta kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma musulmai mu ba haka muke yi ba.
Da an riga an gama azumin watan Ramadan, shi kenan. Amma da an riga an shiga watan Shaban, rigingimin musulmai ya tashi kenan. Ilimin maluma ya tashi kenan. Kuma nan Ghana, mu National Hilal Committee, muna aiki ne da ganin Ghana, saboda Ghana kuma ta zama kasa mai gashin kanta. Kuma wannan kuma akwai hadisi kuma wanda ya tabbatar mana da haka. Abinda nike da shi iya gwargwado kenan.
Na gode. Malam Musa ya yi batun Hilal Committee. Zan shiga game da Hilal Committee. Wannan Hilal Committee na National Hilal Committee, wani lokaci kuka form wanga Hilal Committee?
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Salatu wassalam ala sayyidina maulana Muhammad al-Fatih lima ughliq wa ala alihi haqqa qadrihi.
Malam, hankuri ka daga min muryanka kadan. Na'am.
Daga murya ko?
Eh.
To. Alhamdulillah, ka yi tambaya. Kamar da ya koro, komai yana da tarihi. Ko menene, kowane aya ka gani cikin Alkur'ani, akwai dalilin da ya kawo shi. Ka gane ko? Ba wani abin da aka same shi nan a gace, a'a. Ko menene. Aya dai na Kur'ani wanda ke kira musulmai, Allah ya faranta yin azumi a kanku, yana cikin Kur'ani, kowa ya sani. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ajiye doka, sumu li ru'yatihi, ku fara azumi da ganin wata. Gani Annabi ya fara. Saboda shi wanga doka yana kan kowa, yana kan kowane musulmi, kamar yadda malam limami na ya faɗi. Ka gane ko? To, amma yanayin kasa yanda yake tafiya, yaya muka tashi muka gani? Mun tashi mun ga watan azumi in ya fito, waɗanga su ce, "Sai an gani garinmu," waɗanga su ce, "Sai an gani nan, sai an gani nan." Hausawa, yan mutanen Nijar, yan wada, yan Saudiya, ga sunan dai kowa. Kowa na da kasan da yake rely kan shi. Sai wannan garin ya ga watan ya faɗi tukuna, shi ma ya kama. To haka ke tafiya cikin gari har dai ya zo ya kai 1994. 1994 sai aka maluman Ghana duka baki ɗaya. Na ce maluman Ghana duka baki ɗaya, ba fidda kowa ciki, na tare da, ina faɗin maluma, ba wai maluma kaza, wuri kaza, wuri kaza ba. Limaman Ghana duka baki ɗaya an tara su daga masallacin Abossey Okai 1994. Wannan wanda ya zamo maga kujeran wannan zaman shine babana Haji Shaibu Abubakar. Allah ya ji kanshi.
Amin.
Shi ya zauna yi wannan. Limaman Ghana, manyan limaman, ba bar kowa ba. Aka tattauna yaya za a yi, domin irin fadace-fadacen da ke tafiya Ghana nan bai kamata ba. To ciki wannan tattaunawan nan da aka samu ɗaya daga cikin limamai da ya riko Sahihi Buhari, ya kawo kamar da liman ya gwada, hadisin da Annabi ya gwada tsakanin mutanen Sham da Madina, ya auna cewa kamar mu ma yau Ghana bai kamata wanga fadace-fadace yana gudana ba. Mun kai Ghana mu ma mu duba wata. Domin tsakaninmu da Saudiya awa 3, tsakaninmu da Najeriya awa 1, tsakanin ya rufe abubuwa reference da yawa wurin Allah, da yardan Allah, sai aka yarda a form committee wanda za su duba, su yi ta duba kulawa da wata. Isa 94 nan aka fara, gaskiya ka san farawan komi ba zai zamo easy ba, amma dai an yi ƙoƙari, irin fadace-fadacen da aka saba yi ba gan shi ba.
Ba gan shi da yawa ba. 94, 95 kuma an yi daga nan Accra. To daga 96 aka wuce Kumasi. Shi aka yi kamar abin ya kamata ya yi yawo Ghana, ya shammala Ghana duka baki daya. Isa 96 aka je Kumasi, 97 aka je Tamale. Ka gane ko? 98 aka je Wa, 99 aka je Bolga. Sannan daga Bolga fa sai Western Region. To saboda shi dalilin abin da ya kawo aka form Hilal Committee nan, ba a yi shi kan wani kabila ko wani bangaren musulunci ko a'a, ya shammala musulmai duka baki daya. Mu duka Allah ya kira mu wuri daya. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah bai ce litukatilu ba. Mun halice ku daga uwa daya, uba daya, muka sassanya ku, muka rarraba ku clans, kabilu, ka gane ko, daban-daban, daban-daban, domin ku yi sanayya. Saboda shi wannan sanayyan nan da shi aka fara Hilal Committee.
Na gode.
Har ya zo.
Na gode. Na komo kan methodology da ake dokan ake sa wani cikin committee ko wasu members kan committee. Bari in zo nan ga kan Sheikh Salman. Sheikh Salman shi ma babban malami ne kuma vice chairman ne na Hilal Committee na Aswaj. Ya kamata in sake bayyana nan ga muna da Hilal Committee guda biyu nan ga yanzu haka. Akwai Hilal Committee, National Hilal Committee nan ga, wanda Malam Musa, Malam Zakariya kuma sun fito daga wurin. Sannan na da Sheikh Salman Muhammad Alhassan, shi ma Hilal Committee na Aswaj, shi ma vice chairman ne. Aswaj Ahli Sunna wa Jama'a kenan, vice chairman kenan Sheikh Salman. Sheikh Salman, bari in komo kanka game da batun Hilal Committee na Aswaj. Shi wannan Hilal Committee kuma za a yi muna bayani kai menene wannan Hilal Committee kuma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na farko muna gode ma Allah da ya sa muka samu wanga sarari mu yi batun musulunci. Sannan muna neman siransa da aminci tabbata a bisa ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, zance game da Hilal Committee na Ahlus Sunna wal Jama'a ya fi shekara 30. Amma lokacin nan ba a kira shi Ahlus Sunna wal Jama'a Hilal Committee. Akwai Hilal Committee na research, akwai Hilal Committee na, ya sunan shi, Azhariya, akwai Hilal Committee na Ambariya, akwai Hilal Committee, haka abin yake. In watan Sha'ban ya kai 29, sai a kira juna. Shi yasa in ya kai kowane 29 na watan Sha'ban, sai a kafa wa'azi daga research. Yan Kumashi kuma su ma su kafa nasu. Haka ake kafawa garuka duka. Sai akwai phone zaune. Yanda ake yi shine, ana nan ana cikin wa'azin sai a kira. An soma wa'azin tun magariba bai kai ba. Ana cikin wa'azin sai a kira yan Kumashi har lokacin magariba zai shigo, lokacin rana zai fadi. Akwai wani labari? A'a, mu dai ba mu gani ba tukunna. A to shikenan, mu kira yan Takoradi kuma, me ke faruwa daga wurin? A kira, haka za a saura ana kira. In an samu labarin daga wurin wa'azin, sai a gaya ma jama'a, labari ya tabbata daga nan an gani, shi sa gobe mun soma. In ba gani kuma ba, sa ce to, labarai duka dai ba inda aka gani, shi sa muna cikawa, gobe ya zama 30 na Sha'ban, waye gari ya zama farkon Ramadan. Haka abin ya kasance shekaru da shekaru, har Ahlus Sunna wal Jama'a aka zama kungiya daya. To bayan an zama kungiya daya, sai aka rika har wa yau na region. Lokacin ana yin shi kan mustawan region ne. An kafa wa'azi ne kowane 29 Sha'ban, sai ana call regions, ina labarin ku, ina labarin ku, haka za a yi. Shekara yani wurin 5 ke ga, sai aka ga kamar a'a, yanda ake yin shi da sunan regions Don kowane region ne in ya gani yana report ne zuwa ga National Imam gaba daya. To sai aka ga kamar a'a, a report abin zuwa National Imam gaba dayan nan ya kamaci a aje kwamitin da kowane ne ya gani ya report to wannan kwamiti nan first. Sannan kwamitin nan kowane irin tantankewa da za a yi, a yi gabanin labari ya kai ma National Imam. Sai sa sai aka kafa wannan Ahlus Sunna wal Jama'a Hilal Committee saboda ko a yi ta karban labarai. To kuma ba kawai watan Ramadan ba, sauran watannin haka nan ne. Ya kamaci kowa ya gani fitowan watan sai ya report ya ba, ya sunan shi, committee, kama a shekaran ga ina ne watan ga mun gani.
Tun Muharram.
Tun Muharram. Amma abin da ke da ban mamaki shine waɗanda ma ke cikin kwamitin, don wanga shine factin mutumin Ghana, ba ka gan an yi himma ciki sai sauran kamar wata 4, wata 3 zuwa Ramadan. Lokacin za ka ga kamar himman mutane Ya tashi.
Malumman sun tashi.
Amma gabanin wannan lokacin ka yi ta kirawa, ina labarin, wallahi ba mu gani ba, kuma ku duba. Amma in an kusa wani wata 3, sai ka ga kaman kaza, kaman yani watan Sha'ban da zai saya, yani saboda yawan, ya sunan shi, himma mutanenmu na Tema su suka ba mu labari. Kuma sai abin ya dace ranan da Saudiya ke announce, wannan ranar su ma suke ba mu labari after just some wanga kaman gashi nan muna duban shi daga Tema. To yanda abin ke tafiya kenan. Shi yasa zuwan kwamitin nan ya zama zuwa ne da ya zo zai saranta abin da tun da ana yi. Amma yanzu kada ya kasance wanda duka ya samu labari ya kira National Imam gaba daya. Ya kamaci abin ya bi kan wanga kwamiti a tantance labarin. Eh, haka ne, wai eh, sai a gaya ma National Imam. Kuma asalin aka gaya ma National Imam, shi kuma da ya tabbatar gaba daya, shi ma ya kira, ya sunan shi, National Chief Imam. Asali wannan abin na tsakanin su sosai. Ya ce mishi, a daga jama'a mu Ahlus Sunna akwai labari daga nan fa, liman ke kuma me ka samu? Sa'an nan wani announcement ne sai abin ya fito.
Okay. Shi wanga a kashin gaskiya kaman na Hilal Committee ga da kake maganan shi ya soma kaman shekaru 30 kenan. Saboda wannan, menene criterion da ko su wa ke cikin committee?
Asali kowane region na da regional Hilal Committee shi. Amma na national nan an gamu ne da National Da'wah Council. National Da'wah Council su ne council a cikin Ahlus Sunna wanda ke kula da batun addini. Fatawa ne, batun yaya za a soma azumi, yaya za a bude azumi, batun menene, National Da'wah Council su aikin su kenan.
Su suka zama Hilal Committee?
A'a, su ne waɗanda suka fidda Hilal Committee, kaman bangare ne, kaman su yi ta yin wannan aiki ana ba da information a cikin Ahlus Sunna wal Jama'a.
Hilal Committee. Su Da'wah Committee su suka cire wasu.
Da'wah Council.
Da'wah Council. Su suka cire wasu su zama Hilal Committee.
Hilal Committee.
Menene criteria, wa da wa suke cikin Hilal Committee
A cikin, ya sunan shi, Hilal Committee muna da kowane na'ibi na kowane region. Kowane na'ibin kowane region shine responsible kan batun ganin wata. Akwai regional imam, amma saboda regional imam akwai wadansu aikoki kuma a kansa, kada ya zo lokacin ana batun duban wata shi ya shagala da wani abu. Shi yasa na'ibinsa shi aikinsa shine responsible information batun wata.
Okay. So Takriban mutane 16 kenan in ka duba region.
Banda Banda waɗannan 16n, akwai waɗansu da kuma an cire su members National, ya sunan shi, Da'wah Council ne. Sannan akwai members National Da'wah Committee. Kamar ni haka, ba ni Da'wah Council, ba ni Da'wah Committee, ina National Representative Assembly ne, ni ne chairman wurin, amma sai aka sa ni cikin wannan committee.
Okay. Bari zo kan, ba na zo kan, ina son zo kan Malam Musa kamin komo kan Malam Zakariya. Malam Musa, shi kwamitin ku na Hilalin ga, wa da wa ke ciki?
Ka yi tambaya. Kaga shi National Hilal Committee, ba ayyana wani group daban kaman waɗanga sect ga ko ke ciki ko kaza kaza. A'a. Ghana duka baki daya, the whole regions nan duka, kowane regional chief imam akwai members in National Hilal. Ka gane ko?
Na'am.
Wannan National Hilal nan Ya shammala duka kasan duka baki daya. Yasa zaman da ake yi da taron da ake yi duka nan Accra, nan Accra za mu ce Office of Chief Imam za mu fara zama, ka gane ko?
Na'am.
Za mu fara zama duban wata. Executive secretary ya yi takardu ya ba Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ba Shi'a, ya ba Ahmadiyya, ya ba Tabligh, ya ba Ghana Muslim Mission. Ka gane ko? Muslims kungiyoyin nan duka.
Kun ba kowa letter.
An ba kowa letter. Za mu fara. Amma wancan shekara, kamar maganan da yake yi, wancan shekara ni da kai letter na kai research ne ma. Daga wurin nan ban son in kira suna wani. Wanda ya karbi letter ya ce mini kamar su ma suna da nasu
Hilal Committee.
Hilal Committee. To amma ya baka mamaki, kowane region za mu je mu zauna da mu da national da region, kowane da musulman nan duka baki daya, kowa ke gamuwa wurin a yi. Kisa ba wani separate kaman waɗanga kaza ko kaza, a'a.
Amma kuka je ta national, kowa?
Mun je national, kowa da kowa na wurin. Ba mu taba zuwa wani wuri muka zauna. Dama asali abin da za a fara, an fara ne duka baki daya, kamar da na fara magana. Chief Imam na wurin, Sheikh Umar na wurin, Sheikh Abubakar Shaibu yana wurin, waɗanda manya-manyan ga Amir Wahab Adam yana wurin, duka suna wurin su aka fara. Sheikh Gadar shi ne yau ciwo ne ya bari, amma he was the former chairman.
Haka.
Da shi ne chairman abin ga Hilal Committee. Yanzu haka nike magana, Sheikh Yusufiya yana Kumasi. Ahlus Sunna ne, amma shi ne chairman a yanzu haka na National Hilal Committee.
National Hilal Committee.
Saboda shi wannan National Hilal Committee ya shammala kowa da kowa.
Da kowane tarika, kowane akida. Okay. Ba damuwa. Malam, ina son ka gaya min game da criteria, abin da kuke duba wurin kidayan, wurin ganin wata. Kuna duban Ghana ne kawai ko kuna duban wasu kasashe daban kuma bayan Ghana? In kuna duban wani kasashe kuma bayan Ghana, mene dalili?
To, na gode, mai tambaya. Farko, abin da ya sa muka dunguma ciki, muka sa mun wawaya ne, muka duba cewa kamar wannan abin jihadi ne babba. Aikin Allah ne da ya kamata kowane musulmi duka ya dauka, ya dibiya kansa, kai ya dibiya kan kafadansa. Domin azumi ba karamin abu ba ne. Dalilin abin da ya sa aka hassasa wannan, wai saboda rigingimun da ya faru daga can baya, fadace-fadace, an gani ba gani ba, kaza kaza. Yasa in zan ansa tambayanka a gurguje, farko abin da muke duba ne Ghana.
Kuna duban Ghana.
Ghana. Yasa na ce maka kaman the whole 16 regions nan duka, regional chief imams nan duka suna da local Hilal committee.
Okay. In ba ku ga Ghana ba fa?
In ba mu ga Ghana ba, she mu koma kan hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku gani ba kwana 29, in ba ku gani ba, to ku cika 30 washe gari. Ka fahimta ai?
Isan ba ku ga Ghana ba, ba ku batun Najeriya ko?
Babu. Wannan batun Najeriya, batun Saudiya da wannan duka.
Saudiya. Ku kun yanka.
Mun yanka.
Kan wani dalili, kan wannan hadisi?
Kan wannan hadisi. Hadisi guda biyu, kamar na farkon ke ga. Hadisi na biyu shine hadisin Kuraib.
Wani hadisi ne hadisin Kuraib?
Wanda ya taso daga Madina. Ya je Sham. Da ya kai Sham, bayan dawowansa, mutanen Sham sun ga wata, suka sha ruwa. Da ya dawo Madina, she zai tadda mutanen Madina na azumi. Lokacin Ibn Abbas ko? She tambaye shi cewa kaman, Yaya kuna azumi ne? Shi ce, eh, muna azumi. Me yasa kuke azumi? Ku fa inda ka fito daga can kasan Sham fa? Wai an ga wata har an sha ruwa. Shi aka tambaye shi cewa kamar, a'a, kai baka yadda da ganin mutanen Sham ba ne? Ya ce, ba wai ban yadda ba, amma mu mutanen Madina mun cika 30 saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi wa aftiru bi ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu
iddata Sha'ban.
Ka fahimta ai? In ba gani ba, in yanayi yayi muku duhu ba ku gani ba, to ku cika Sha'ban ya zama kwana 30. Inda muka tsaya kenan.
Isa ku
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Isa ku magananku guda ne, Hilal Committee in Ghana. Magananku guda ne, Ghana kawai.
Ghana kawai.
Bari in komo kan Aswaj. Sheikh Salman, ya kuke batun ganin watanku?
A bangaren Ahlus Sunna wal Jama'a, muna da Hilal Committee kan regions, kan national. Labarai nan ana tara su ne tun daga regions, tun daga districts, kowa ya bada labari. Amma ko ba yaushe in ba mu samu ganin daga Ghana nan ba, don muna farawa ne da ganin Ghana, shine asali a wurinmu. In ba mu samu ganin Ghana ba, sai mu duba kibilan musulunci.
Saudiya.
Shine Saudiya. Kuma akwai dalili abin da yasa muke yin haka, kuma shi ma hadisi ne na Annabi Sallallahu alaihi wasallam.
Menene dalili? Maluma sun hadu kenan. Menene dalili?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da azumi.
Na'am.
Sai matafiya suka zo, kamar yadda wanga matafi Kuraibi ya zo ya bada labarin Ibn Abbas. Matafiya suka zo, suka iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jama'an Madina duka suna cikin azumi. Sai suka ce, ya kai manzon Allah, watan nan mu mun gan shi jiya marance. Manzon Allah ya ce, haka? Wai eh. Fa aftara wa amara an yuftiru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tunda ku kun gan shi inda kuka te. Sai manzon Allah ya bude baki, sai ya hore mutanen Madina kowa ya bude baki, har ma ya ce musu, to, rana ya riga ya hau, ku aje, ya sunan shi, idi gobe. Wannan nan kuma Imamu Malik, kuma nan mu West Africa mafi yawan inda muke rikawa Malikiya ne. Imam Malik kuma shi wannan ya rika ya zama mai mazhabinsa. Cewa in shi bai gani cikin garin Madina ba, don shi ne imamun Madina zamaninsa, in bai gani cikin Madina ba, sai ya samu labari daga wani wuri kuma an yarda da shi, saboda yadda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, haka shi ma zai yi, shi ma ya zama shine mazhabin Malikiya. Abin da ya sa da can ake jin Nigeria, Niger da wani, domin malumma da can duka ana rike da wannan mazhabi na Malikiyan nan ne. Kuma shi kuma Ahlus Sunna wal Jama'a ke rike da shi zuwa yau. To amma me yasa ne yanzu muka zo muka bar batun Niger, Nigeria, ina ne, muka saura da Saudiya kadai? Saboda mun ga wurin ganin wata a cikin gari guda, sai wani ya ce ya gani. Sai cikin gari guda gudan nan wani ya zo ce wanda ya ce ya gani ga makaryaci ne, mu ba mu yarda da shi ba. Ko Ghana nan abin ya faru haka da yawa. Wani ya ce wai na gani, sai wani ya zo cikin garin guda gudan ya ce, ha, wani ganga dai ba mu yarda da shi ba. Tankan tsarin mu ma na Ghana nan ba mu cika shi da kyau ba. To haka nan abin ya zo yana faruwa Nigeria, ya zo yana faruwa Niger. To muka duba cikin wayan garuka, garin da mun san dai kowa mutum duka na kuskure, amma shirye-shiryen da su suka yi ma batun Ramadan, batun hajji, batun menene, in mutum ma ka shiga waɗanda ke aiki wurin ka gansu, ka san nan ganga ba wasa ba ne. Kuma kibilan musulmi kenan, shine yani kasan Saudiya. Saboda ma yanda su suka shirya abin, batun ganin wata ba High Court ke duba ba, ba Appeals Court ke duba ba, Al-Mahkama Al-Uliya, Supreme Court ke duban batun wata wurin nan. Shi yasa in mutum ma ya ce ya gani, High Court ya yi kadan ya tabbatar ko ya kiya, Appeals Court ya yi kadan ya tabbatar ko ya kiya, shi magana ya tai Supreme Court, su za su tabbatar su ce gaskiya ganin wani ya tabbata. To garin da suka yi irin wanga tsari, kuma kibilan mu kenan, kuma su ne suka ce mana gobe a fara haji mun fara.
Kuma Manzon Allah ya taba ganin wadansu zo sun ce mishi an ga wata, ya bude baki. Tankan wani na gani ya bada labari, in an yarda da shi. Shi yasa mu ma mun yarda da Saudiya, kuma kiblan musulmi ne. Shi yasa muka cire Saudiya kadai, sauran inda akwai rigingimun nan muka ce mu bar wurin, saboda kar ka zo kana azumi, wani na ce wai ba gaskiya, wani na ce gaskiya ne. Abin da ke ciki.
Na gode. Malam Musa, kun taba gani maganan ga da hadisin ga da ake maganan shi?
Magana hadisin da yake yi, ka san ai al-ilmu funun.
Haka.
Ilimi wa fanni-fanni ne.
Haka.
Kuma yanda ya gwada, Annabi ya, waɗansu sun bude baki, an zo an faɗi mai, shi ma ya bude baki. Haka ya ce ko?
Haka. Shi ya ajiye.
Shi ya ajiye
Idi. Saboda rana ya fito.
Abin da za mu ja hankalinmu zuwa, muna duban destination. Tsakaninmu da Makka awa nawa?
Saudiya.
Saudiya, tsakaninmu da Saudiya awa nawa ne?
Kamar 3.
Tsakaninmu da Najeriya awa nawa?
Guda ne ko? Guda ne.
Da Sham da Madina, kamar Aflao da Togo ne. Ka gane? Kamar Aflao ne da Togo.
Haka. Kusan gari guda.
Kusan gari guda ne. Saboda shi duk abin da ake yi yanzu nan Ghana, mu zauna nan tsakanin awa 3 da rabi. In hudowan rana ne, in wani abu ne, takila su suna duban machine su da menene suke yi. Gari ya waye can. Ka gane ko?
Haka.
Sauran awanni tukunna mu mu gani a nan. Saboda shi, wangano ya kawo fadace-fadace wanda da muke kai. Ba batun, domin wancan shekara, Hilal Committee, wancan shekara Saudiya ma announce kaman, ka ku bi mu. Shi nake duban nan, ban kawo phone ba. Ya ce, ka ku bi mu, kada wani kasa ya bi mu, kowa ya bi kasan shi. Saudiya da kansu, Madina, limamin Madina ya yi wanga magana wancan shekara. Kaman kada wani kasa ya bi mu. Domin yau addinin Musulunci, addinin da muke yi, Allah na tuba, yau yanzu, wato, kamar da ya faɗi, ilimi daban-daban ne. Fahimtar kowa kuma daban-daban. Ka ce malam ya je ya yi karatu Madina, ya je Saudiya ya yi karatu. To shi hope shi duka yana Saudiya. Shi kuma ya je Najeriya, shi je ya yi karatu Najeriya. Shi kuma hope shi duka yana Najeriya, yana gani tunda maluma na na Kano, malami na, don kowa dai ya san malamin shi bai karya. Ka gane ko? To yanzu da nan, da nan, da nan, Allah ya ba kowa independent. Watan nan ɗaya ne. Ku duba wata, ku ga watan, ku da kanku, sumu li ru'yatihi, ku fara azumi da ganin wata. In ba ka ga wata ba, ya za ka koma gida wani wuri kana tambaya ko mutanen ga waɗanda ke tsakaninka da su wurin awa 3 da rabi?
Okay.
Ina tsammani akwai bayani.
Of course, na baka Na'am.
hujjoji ne. Hujjoji ne, da hujja ake aiki.
Na'am.
Amma mu a nan, mu a tsayuwar mu nan, National Hilal Committee. Domin in dai mun ayyana wani gari, mu ce in ba mu gani ba, mu koma can wannan kasan nan mu duba. To, ai namu bai aiki, bai da amfani.
Okay. Okay, bari, na, okay, sauka malam.
Ka gane ko? Bai yi amfani ba. Domin dama ka duba maksadin abin da ya sa aka kafa Hilal Committee. Menene manufa? An kafa ne saboda a jawo hankulan 'yan musulman kasan nan duka wuri daya. Da wanga na cewa she an gani daga nan, wadanga na cewa she an gani daga nan, wadanga su ce she an gani daga nan. A'a, she maluman nan, maluman kansu suka zo suka zauna. Suka kama no, wanga rikicin ga da ke tafiya, ya kamata mu kashe. Ya kamata mu kashe wanga rikici. Mu ma Ghana kasanmu mun kai mu ma mu duba wata. Saboda shi yanzu gani nan, gani nan, gani nan, Duka mu aje. In shekara ya kai, Muharram da ya fito, kowane abin ga kwamiti cikin Ghana an fara duba ranar da Zulhijja zai kare, watan ya fadi, Muharram ya fara. Tun wannan lokacin nan mun soma kenan o har zuwa.
Kuna kidayan sosai.
Muna kidaya.
Insha Allah.
Haka za mu je kuma kowa kuma ya kawo nashi, zai gwada ranar da Zulhijja ya kare.
Amma kidayan Ghana.
Muharram ya fara.
Na'am. Amma na Ghana.
Na Ghana.
Okay.
Ba kuma ana duba kaman wani kalanda ko a'a, wanda gani, waɗanda suka gani.
Malam Zakariya, kafin komo kanka, bari in ba Malam Salman dama. Malam Salman.
Na ji daɗi abin da malami na Malam Musa ya faɗi.
Ikhtalafa ulama.
Amma abin da nake mamaki shine, akwai wani musulmi da ba kibilan shi ne Makka ba?
Na'am, Sheikh. A'a, babu.
Oh, kibilan kowa kenan ko?
Akwai dai.
Ban san, ni dai ina magana ne, ban ya, bari dai in kare tukuna, Malam Musa. Bari in kare, bari in kare, bari in kare. Kowane musulmi da kibilan shi kenan ko?
Haka, haka, ban dai ban gan wanda ba, ban ga wani musulmi.
Har abada.
Ina zuwa.
Bai taɓa faruwa.
To, ina zuwa.
Na'am.
Akwai wani musulmin da in za shi hajji, shi yana zuwa ya je hau Arafan shi da ranan shi ko ranan kidayan garin shi?
A ranan kidayan Saudiya.
Oh, kuma shekaran nan guda ne, kuma wata guda gudan nan da ake gana ana duban da shi Arafa, shi ne ake duban a ya je Ramadan.
Haka.
Sa'an nan mu lura da wani abu. Saudiya na gaban mu da awa 3, dadin kai mu kenan. Kan cewa inda kiblan mu yake yana gaban mu da awa 3, dadin kanmu kenan. Yanda rana ke fitowa gabas ya sauka yamma, haka nan ne wata kuma na fito gabas ne. Amma kamin ka gan shi, sai ka gan shi yamma, sai ya bace. Shi sa garin Allah ya waye Saudiya, mu muna cikin daren wannan ranan, gari bai waye ba tukunna. Su kai marance, mu muna wurin la'asar. Watan da za su ganin nan, matukan ya fito daga wurinsu, after 3 hours tun da ya fito, ya fito nan.
Na'am. Ya kamata da ya fito kenan.
Ya fito. Abin da zai tare mu kawai ne in akwai, ya sunan shi?
Girgije.
Domin ya sunan shi, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Komin da Allah ya yi duniya, Allah ya shi da formula ne, bai sakiya. Shi yasa in rana ya fito daga Saudiya, wannan ranar ya zo bi Ghana. After 3 hours, ranar da ya tun fito nan, ya zo nan. Haka nan ne in wata kuma ya taso daga Saudiya har an gani, after 3 hours, yan Ghana, watan nan ya kenan. Watan nan bai da wani hanya daban, don Allah ya aje mishi hanya ne da yake bin kai, bai sake hanyar shi.
Haka.
To, in dai bai sake hanyar shi, sai muka samu labari ya fito Saudiya, definitely ya zo Ghana.
Okay.
Inda Saudiya na ta bayan mu ne, da lokacin haihuwan wata ya iya delay ganin mu, inda Saudiya na bayan mu. Amma wata
yana gaban mu.
Yes, average aka haifi sabon wata duka, jinjirin wata, ana haifan shi lokacin da rana da wata da duniya, wata ya zo ya shiga tsakiya. Shi sa hasken rana bai kai ya buga kan, ya sunan shi, bai kai duniya, balle mu gan wani bangaren wata.
Haka.
Amma da an haife shi bayan awa 10, lokacin nan ya yi karkata, don yana cikin tafiya ne.
Na gane.
Ya yi karkata kadan, shi sa hasken nan ya fara na bugun wani gefen shi. Gefen da yake bugun nan, shi mu muke gani ya fito kankanin nan.
Na'am.
To, after 3 hours, it means karkatawan shi ya kuma karu kenan. Mu mun gan shi even more da yadda Saudiya zai gani.
Okay.
Shi yasa wannan na nuna kamar mu, we are even at advantage, kamar muna western side of Saudiya ne, ba eastern side of Saudiya ba. Kuma wurin ya zama muna alkibla. Sannan na biyu, in dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ji wani labari, ya yi aiki da shi.
Na'am. Wane?
Mu ba mu iya mu ce ba mu ji labari mu yi aiki da shi. Garukan da ba mu doki ba, mun ba da, ya sunan shi, Reasons.
Dalili.
Saboda mi? Gari guda gudan nan no, wanga na ce ya fito, wanga na ce bai fito ba.
Okay.
Amma kibilan ga mu duka mun san yanda muke nan tare da shi. In Allah ya sa gobe muka zo yanzu mun ga kaman Ghana inda muka advance, bai yiwuwa wani ya gani wani ya zama wani shakka.
Wani bai gaddama gari guda, wani ya ce na gani, wani ya ce ban gani ba. Wannan lokacin nan ne mun, ya sunan shi, mun ce wai mun takaita, na'am. Amma yanzu cikin abin da muke ga, ya kamaci mu kara har wa yau.
Na gode, Sheikh. Malam, jama'a, kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, kuna duban shirin nan na Falkarwa. Kamar yana gaya muku, Falkarwa shi makaranta ne. Alhamdulillah, ina da manya-manyan malumma. Ba za ka yi doubting cewa ina tare da manya-manyan malumma ba. Kuna ganin ilimi na sauka ko? Malam Musa, na baka dama, amma a samu hankuri. Sheikh Salman, ina da magana, question biyu da zan tambaye ka kan bayani da Malam Musa, kamar za ka mi aiki. Samu hankuri. Ina ga Malam Musa kamar ya ji daɗi ƙwarai. Malam Musa, samu hankuri, kada ka yi mi aiki. Sheikh Salman, ina da magana biyu da zan tambaye ka. Na farko shine game da batun Saudiya. Ka yi bayani cewa kamar yadda suke gabanmu awa kamar 3. In dai suka gani, wato ya kamata ma To, in ba mu gani ba, zai yi girgiji ya rufe shi.
automatically ya fito nan. Aiwa.
Ka yadda kamar in ba mu gani ba, gumma alaikum ya shiga.
aiwa, Aiwa, gumma alaikum ba labari. Gumma alaikum kuma ba labari, sai mu cika. Amma gumma alaikum sai akwai labari. Ranan da Manzon Allah bai gan wata ban nan, gumma alaihi. Amma da ya samu labari, ya yi aiki ko ya aiki?
Ina wurin alaikum Ghana.
Baka ji ba. Ni na komawa kan Manzon Allah ne.
Ni ma tambaya na,
ina so Manzon Allah bai gani wannan.
Ina so yi clear ka tambaya na.
Shi nake
nunawa. Na ce ba, ina ce za baka dama. Na ce ba, in dai aka ga Saudiya, da ya kamata automatically an ga Ghana. In ba gani Ghana ba, zai yi girgije ya rufe shi.
Haka ne.
To, in girgije ya rufe wata, akwai magana da Manzo Allah ya yi. Ba wuri ya kamata mu yi amfani da gumma alaikum ba?
Shi yasa har wa yau na komo kai nan.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wai in dai girgije ne ya rufe, ku cika.
na'am, Na'am.
She yanzu girgije ya rufe.
Na'am.
Ya tashi da niyan cikawa.
Na'am.
Sai aka ce mishi an gani. She buɗe baki. Tankan in gamamin ya zo, she baka samu wani ya gani ba.
Duniya duka gaba ɗaya kenan. Kana nufi lokacin alaikum nan duniya duka gaba ɗaya.
Sosai, don Manzo Allah na magana da, ya sunan shi, al'umma ne.
Na gane.
Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida.
Na gane.
Manzo Allah na magana al'umma ne, ba yana magana wanda ke gaban shi kawai ba.
Okay. Tambaya na biyu shine, Malam Musa, ina jin yana ba da bayani cewa da can, maybe lokacin ni na yaro kadan, kana ka ji wane, su wayan ga unguwan ga sun ga wata sun ce sun soma, unguwan ga sun ce sun soma, unguwan ga sun ce sun soma, saboda su samu uniformity, a samu wuri guda, saboda shi suka yi dace kamar a ringa dacewa da ganin Ghana. Ba ku dace da wannan ba?
Gaskiya wannan arwan har yau ga yana nan. In aka ja ka zauna Hilal Committee, sha ce, "Ku yan Tema yaushe kuka gani?" Shi ce, "Mun gan Talata." Ce wani ce, "Mun gan Laraba." Waɗanga su ce, "Mun gan Lamis." Abin da ke faruwa har yau kenan.
Okay.
It means ba mu advance mun kai inda kullum muka samu one word, one word na zai ta across ba.
Okay.
Shabanin ga da muka shiga ciki, ranar da za a zauna, wani ya ce, "Oh, mu mun gan Shaban ranar Talata." Wani ya ce, "Mu mun gan shi ran Laraba." Waɗanga ce, "Mun gan shi ran Alhamis."
Okay.
Karshe sha za kamar, okay, yan Laraba Laraban nan kamar kun yawa, shi sa yan Talata Talatan kamar kun yawa. Yes. Shi sa har wa yau, irin tattalin da ya kamaci a ce gari ya yi har garin nan ya claim independence nan Gaskiya ba mu kai ba.
na ganin wata. ba mu kai
Shi sa ba mu rika inda kibilan mu yake, tunda ma muna bin su in yake haji, mu bi su kuma Ramadan, har mu zo mu kai inda yanzu dai abin da suke gani muna gani duka.
Kamar magana makul jiddan.
Mu dai Matsayin mu kenan.
bari in ji Sheikh. Sheikh.
To, mun gode.
Na'am, Sheikh.
Malam Salman, Allah ya saka alheri. Allah ya saka alheri.
Maluma na ji.
Wato,
na'am, Sheikh.
Muna neman dace ne, Allah ya sa mu dace.
Amin, Sheikh.
Duka muna yi ne saboda mu ma mu taimaka ma addinin da Allah ya ba mu. Waɗansu maganganu ya kawo mini shubuhat kaɗan.
Na'am.
Ta ɓangaren babban malamina, Malam Salman.
Na'am.
Hadisai guda biyun nan, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka bashi labari cewa mun ga watan nan, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Hadisi ne, ingantaccen hadisi ne, babu makawa a kai. Sai kuma hadisin nan kuma da muke jayayya kai guda guda, wanda ka zo da shi yau.
Cewa idan girgije ya rufe, idan girgije ya rufe, kila nan girgije ya rufe, she Togo girgije bai rufe ba, ko ba gaskiya ba?
Haka. Haka.
Ko ko nan girgije ya rufe, she Saudiya girgije bai rufe ba. Mun da muke nan gan nan, fa in gumma alaikum nan, mu yake yi ma magana, ko yan Saudiya, ko yan Togo, ko yan Najeriya. Ɗaya kenan. Na biyu, malam, babu shakka, babu makawa, ba wani musulmi duniya yau, in dai na kwarai ne, da bai san kaman Saudiya ne alkiblansa ba. Babu shakka. In za mu yi sallah, ina muke nufa?
Kaaba.
Kaaba muke, ko ba gaskiya ba?
Haka.
Sannan kuma mu National Hilal Committee, Malam Musa ya yi bayani, ka fahimta yi? Wallahi babu wai wadanga su yan kaza ne, wadancan su yan kaza ne, wadancan su yan kaza ne, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Dukka ake haduwa a yi abu guda saboda a cimma manufa guda, ko ba gaskiya ba? Shi yasa mu muna magana ne kan hadin kai, a samu a hada kai, musulman Ghana su hada kai, a samu a yi abu guda. Malam ya yi magana ya ce wai Ghana ba mu kai lokacin da ya kamata.
Ba mu da machines.
Ba mu da machines da za mu iya cewa kamar za mu je mu yi duban wata.
Malam, hankuri, ni bai batun machine ba dai.
Malam yayi batun machine. Shi ya kawo, ba kai batun machine ba. Ko ba gaskiya ba?
Ba mu kai ba.
Wai ba mu kai ba tukunna.
Saboda ina ga tattalin da Saudiya ta yi game da ganin wata, ba mu yi rabin shi ba.
ya kamata a yi.
Wannan is a matter of fact. Kusan gaskiya ne.
Malam, gaskiya ne, babu shakka. Saran Ghana ne Najeriya? Saran Ghana ne Saudiya?
A, sam.
Cikin tattalin arziki, cikin komi.
A, ba mu.
Tambaya guda nake son tambaya. In dai ba mu yi tattali ba tukunna, yaushe za mu yi tattali? Balle mu ma mu kai inda suka kai. Ana farawa ne wani wuri.
Haka.
Ana farawa ne. In ana cikin tafiya aka ga wani kuskure na wani wuri, ko ba gaskiya ba? She a gyara, she mu hada karfe da karfe wuri daya, she mu hadu, she mu gyara. Amma in dai za mu tafi, a'a, ana kuskure nan, mu ma za mu janye mu je mu yi wani nan, za mu je mu yi wannan, yaushe za mu cimma gurinmu a matsayin mu musulmai Ghana? Ko ba gaskiya ba? Saboda shi a matsayin mu National Hilal Committee, wallahi babu bambanci, wani kaza, wani kaza. In mun je muka zauna muna meeting, wallahi kaka kawo muna, ba kawo wani kaza ne, wani kaza ne. In dai ba wannan hilal magana za ka kawo muna ba, to ba ka shiga cikin Hilal.
Me yasa Hilal Committee ba ku kara Saudiya cikin ganin mu ba?
Abin da ya sa asali kenan da da ake gadamance gadamance, ana buga juna. Kun gane ko? Dalili na biyu shine cewa kaman hadisin nan guda guda an ba mu dama, idan mu garinmu ya kasance kamar hazo ya rufe sama, ba mu gani Shabani ya cika ba, ya 29 ko? Mu cika, washe gari ya zama 30, kwana na uku mu dauki azumi. Mun tsaya kan wannan hadisi.
Na gode, bari in komo. Malam Musa, da dan zo kanka amma in zo. Baka hankuri, Malam Musa. Malam Musa, inna Allah ma'as sabirin.
Oh, haba.
Haba, haba, haba.
Da nace da dan juye in komo, nace na komo, amma na ga, bismillah, Malam Musa.
Ba damuwa.
Malam Musa, ina jin ka.
Ka gani, gaskiya dai guda ne.
Na'am.
Ko ba gane ba, gaskiya dai guda ne. Ma kowa ya san kaman Saudiya su ne. Salloli biyar muke yi kowane rana.
Na'am.
Salloli biyar muke yi kowane rana. Mun yi sallah azafar nan karfe 1:30, lokacin Saudiya nawa ne?
Kusan karfe 4 ko 3.
Ba mu jira, ba yanda za mu yi mu jira kaman wani abu, wani lokaci a saurari wane ko kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai ajiye rikici ba.
Na'am.
Ga hadisin nan da malami na ya ja kaman,
Na'am.
Annabi an zo an gaya mai gumma alaihi, shi aka zo aka gaya mai shi, shi ya sha ruwa. Hujjan da shi ya tsaya kai kenan. To amma saboda Annabi na neman saukin lamari, Sai sa ya ajiye magana daya. Wa in gumma alaikum. Gumma alaikum nan, shi za na tambaya, tsakaninmu da nan awa nawa, tsakaninmu da nan awa nawa, tsakaninmu da nan awa nawa? Don wani watan ya fito wani wuri, ka gane ko? Ya fito wani wuri awanni tukuna ya zo wani wuri. To, domin kakka damu kanka, domin kakka wahalar da kanka, shi sa Annabi ya ajiye maka short simple. In girgijen nan in ya rufe, ku cika. Rufewa, wani lokaci yake rufewa? Waɗannan lokacin neman watan nan duka 39. 39.
20.
Fa shaharuna haza, haka yayi, Annabi haka yayi, daya, biyu, uku. 30 kenan. Wa haza, daya, biyu, uku nan, sai haka.
29.
A tun 30 ko 31 babu. Kuma duk rikicin ga duka ana neman shi 29 nan ne. Annabi bai ce ko ku saurari wani ba, don kar ya dame ka, don kar ya rikitar da hankalinka. Sai ce mata, wa in gumma alaikum fa akmilu. Ya kare. Wa in gumma alaikum, in girgijen nan ya rufe, fa akmilu. Kamar da yake gwadawa, kamar in an je an zauna Hilal Committee, wanga ya ce mu mun gani jiya, wanga ya ce mu mun gani. Region guda 16 ne. Kowa ya zo ya kawo nashi. Mu mun ji kaza, an saurari kowa. Kowa ya zo ya karanta tun Muharram har zuwa ranar da za mu je abin gan. To shi in wani ya zo, ka zo ka karanta naka, malamin ya kawo nashi, ya zama sabani, ba shi ne zai kawo mana declaration nan ba. Amma an saurari kowa. Kowa ya kawo nashi.
Cikin sauraron kowa, jami'an, ko kuwa Ahlus Sunna wal Jama'a suna
wurin.
Da kyau kuwa.
Ko ina. Ko ina da mu zauna.
Suna wurin.
That, wallahi.
Last year Koforidua.
Wallahi. The last one da muka yi Koforidua, mu da su ne. Baba Sheikh Kasim.
Malam Musa, samu hakuri. Sheikh Salman.
Na'am. Asali, Ahlus Sunna wal Jama'a officially ya tun fita cikin National Hilal Committee tun wani lokacin da an ka gan wata wurin bude baki, an gan shi kuma marance, sai kuma aka tura idi.
kuna zuwa. Ban son bude idi, na so
Ina baka lokacin ne.
Na'am.
Tun wannan lokacin Ahlus Sunna wal Jama'a officially.
Na bar ka sauka, Sheikh.
Officially, Ahlus Sunna ya ce wai a'a. In dai garin Allah ya waye, sa'an nan aka gan wata, aka tura idi, na'am. Amma gan wata marance, sai a kuma ce wai duk da wannan idin an tura, Ahlus Sunna suka ce wangan ga dai.
Okay, Ahlus Sunna sun fita cikin Hilal
Committee. Officially, sai Ahlus Sunna ya fita cikin Hilal Committee.
Malam, kamar wani shekara kenan?
Yanzu haka ya fi shekara 10.
Okay.
Sai yanzu akwai A'a, it is official, it's official.
Ba mu takarda kuma kun fita ba.
In ka koma ka je ka duba ka samu takardanka. Sai abin ya saura.
wanga Samu hakuri, ina so wanga mutarida ne, ina so answer question saboda ya min clear. Don koma kan Malam Musa. Malam Musa, wai sun fita. Sai ka ce in suna zuwa, kuna suna zuwa.
Ban da labari. Fitan da ni na sani, fitan da ni na sani da aka yi, zaman da muka yi 94.
1994.
1994. Kuma in yanda na fara kaman komi akwai tarihi. Ghana da muna ibada, muna sallah, muna komi. Sai da lokacin Rawlings ya zo, after the 31st December, ya order kaman kowane region, kowane religion duka da ke Ghana a register. Sai aka je aka gamu malumman nan. Registration da za a yi nan da wani suna? Lokacin malami na, ban sani ba ko yana Ghana ko yana nan, ban sani ba.
Ina nan.
Da wani suna za a yi? Sheikh Umar na wurin, National Chief Imam, Amir Wahab, Sheikh Abubakar, wane ne, shehunan duka aka zauna. Wani suna za a dauka? Aka ce me Allah ya bamu? Wani suna Allah ya kira cikin Qur'ani? Inna dina inda Allahi Ita a register da dinin Islam.
Islam.
Sai aka register wannan da dinin Islam. Dinin Islam shine abin da aka register addinin Musuluncin Ghana da shi. 1986.
86.
Eh. To, bayan wanga, sai ana neman yanda za a yi a hada musulman Ghana duka baki daya. Yasa the first Ramadan conference an yi shi 1985 daga Shukura, cikin masallacin Alhaji Kwete. Jimmy Cliff ya zo, ya fito America ya zo.
Jimmy Cliff.
Jimmy Cliff ya attend wannan conference nan. Bayan shi ba yi kuma ba sai 1994. Yana Yakubu Andani yana garin ga. Aka yi wannan aka kare. Bayan an kare an tashi, sai 'yan uwanmu suka ce wai zaman da muka yi, shi dan uwana, kamar da yake cewa, ni ban samu takarda ba, domin ni ne administrator.
'Yan uwanmu,
In na yi takarda dole ya zo wuri.
Haka, 'yan uwanmu kana nufi Ahlus Sunna wal Jama'a.
Ahlus Sunna. Lokacin ma ba Ahlus Sunna muke kiransu ba. Ka gane ko? Lokacin muna kiransu Wahabi. Ya zo ya kai rikici da yawa, saboda lokaci ban so. Ya zo ya kai rikici, haduwa, saduwa na wuya. Ni da kaina ko wadansu 'yan uwana muka bi Sheikh Umar. Sheikh, yaya wani haduwa, wani abu haka za kaza. Shi ce, ku address na da sunanmu. Mun ce sunanmu ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Ku address na da wannan. In ku address na da wannan, ko cikin rami kuka invite na, na zo. Sheikh Umar yana zo, yana nan, bai mutu ba. She ni na je wurin Shehu Chief Imam. Sai ce, "Malam, na je wurin Shehu Umar, amma gashi, gashi, gashi." She malam na kwance kan kujera. She ce, "A'a, haka ne, in akwai wani, ku kira shi da sunan da yake so. Wani daraja ne ma a kara." Me ake nema? Ana neman haɗin kai. After that 94 nan, mun tashi fe, she result ya zo kaman zaman da muka yi nan, mun zauna da 'yan uwanmu Ahmadiyya. Tunda mun zauna da Ahmadiyya, su ba ruwansu da mu. Sai suka ja kai.
Okay.
Ka gane ko? Sai suka ja kai. Karshe ma an zo ana kiran hilal, abin ga, in wata ya mutu a ce watan Sharubutu ya fito. Until ana ciki dai abu dai kana yi mutum criticism da ya fito ta ko ina. Amma mu ba mu halaran komai. Muna neman haɗin abin ga Ghana yanda za mu yi duka mu samu. Ka gane ko? Na gaya maka last year, Imamin Madina ya yi magana, ya ce, "Ka ku bi ko ina, kada kowa ya bi mu, kowa ya bi kasan shi."
Ya ce formally ba ku samu letter kamar Ahlus Sunna sun fita ba?
Ban sani ba. Yanzu nake ji bakin shi. Amma ni wani letter bai shigo.
Ka taba jin kamar ku Hilal Committee kun yi fatawa an ga wata da rana ko maraice kuka ce a sha ruwa a ci sallah washe gari? Kun taba yin wannan?
Ban taba.
Saboda ya ba da dalili da yasa suka fita.
Ban taba ji ba. Ni ba mu taba ji kaman an ga wata da rana, Hilal Committee muka ce a sha ruwa, ba mu taba ji ba. Abin da in ya faɗi zan yarda shine kuma dalili. Ghana, mu duka mun je school. Ranar da za mu zana O level, ya zo ya gamu da abin ga ranar sallah. And you were compelled to go and write. Ba ka je ka yi rubutun ba, exams ka bai yi. Saboda shi da Rawlings ya zo yanzu shi ana neman yadda za a yi wannan uniformity nan. A samu ranar da za a ba yaranmu, za a ba mu holiday. Da mana ranar Idi, tunda Christians ana ba su holiday, mu kuma Musulmai ya kamata a ba mu holiday Ghana. She aka zo aka soma yanzu a zazzana a kawo, hatta Catholic Mission, Christian Council duka sun support wannan abin gan. Sannan muka zo, aka zo aka samu, aka ba mu holiday na Eid al-Fitr. Karshe kuma muka nemi Eid al-Adha, aka zo aka kara mana. Ka gane ko? To wannan ne, in ran azumi ya kai kwana 31 babu, she letter kuma nike yi, yi letter mu kai da Interior Minister cewa kamar azumi ya kare rana kaza, rana kaza da mu yi sallah, saboda a yi a declare a ba mu holiday nan. Kuma muna da 'yan uwa ambassadors all over the world. In holiday da za a ba mu kasan ga, Ya kamata ya shammala, ya cover inda kowa yake a duniya. To wannan ne in ya faɗi na yadda. Amma ya ce mun taba ganin wata da rana muka declare kamar a sha ruwa, gobe a yi sallah, ban taba ji ba.
Malam Salman, maganan ka nan ya ce ba haka nan ba ne ba, ku yi ba su yi haka nan ba.
Bari shigo na gaba.
Ba da dan baka dama dan hada maka.
To.
Sannan ya kuma hada kaman shi abin da ya sani shine kusan kun fita ciki Hilal Committee saboda yan Ahmadiyya, haka malam ya faɗi.
Amma wannan ma verbal ne.
Wannan kuma verbal.
Ko zama da za mu yi duka, ko ina muka gamu, tare muke yi.
Ok, wannan ma verbal ne, amma formally ai malam ya yi bayani, su ma shi babban mutum ne cikin Hilal Committee na Vice chairman ne.
Shi chairman ne.
Isa ba ina magana from authority. Albarkacin falkarwa kenan, muna da manyan mutane nan ga da malam.
Na'am.
Bayanin kan nan ya ture wo, kamar yana ce ba yi haka nan ba wo.
Abin da ke da ban mamaki shine recent gano an yi, kuma kowa cikin Ghana ya san an yi ba so ɗaya ba, ba so Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Ya ba da bayani da yake.
Da ranar saka.
A gan wata marance a ce wai amma ba idi gobe, a yi shi bayan gobe.
Malam, ga su nan.
Wannan Na faɗi yayi.
To, shi yasa wannan nan ba sabon magana ba, ya faru ba so ɗaya ba, ba so biyu ba yi. Wangan farkon abin da
ganin wata fara.
Malam Musa, relax. Malam Musa, samu haƙuri.
Farkon abin da ya fara kawo with official withdrawal Ahlus Sunna, inda abin ya soma kenan.
Amma ba ku zana letter ba?
Da komai officially.
Kun zana letter?
Kuka Kawa kuka bawa.
Sosai kuwa.
Amma ga
In bai shiga hannun kai ba, to ka duba ofisin ka. In bai shiga hannun kai ba, ka duba ofisin ka.
Malam Musa, in ka je ka duba
Officially, Eh, ka je ka bincika ofisin ka.
Bari ko samu ina jin Na'am.
Malam Musa, ba mu kara fahimta.
Ya kawo dalilin da ya kawo shi yana nan ga ya ce kun fita cikin formally wanda shi ya sani game da batun akida Ahmadiyya.
Zama nan
Kuna duba akida tuna ku ga wata ne.
A'a, bari mu zo, shi ma wani magana ne ma daban.
Okay.
Eh, kaga abin da kenan shine zamana yanzu haka ni ne chairman na National Representative Assembly na Ahlus Sunna wal Jama'a, amma at the same time ni ne chief imam Madina West.
Na'am.
An san ni kaman yani ina ofisin Ahlus Sunna, amma akwai wadansu letters na kan zuwa wuri na da sunan chief imam of Madina West, ana invite na wani wuri. In kan wannan letter na te wurin, ba na te wurin in represent Ahlus Sunna ba ne. Shi yasa in ka kai letter ka ba kamar Haji Kasim daga Koforidua, sai ya zo wurin nan saboda ka invite shi ko ka invite yani jagoran inda yake.
Haka.
Ya zo.
Administratively.
Yes, amma wannan bai nuna kamar da ya zo wurin nan ya zo zai represent Ahlus Sunna. Shi yasa an yi taro ko ina, kaga malumman mu, me shi ya zo wurin, amma ya zo kan cewa an kawo shi ne, shi an invite shi in his personal capacity.
Haka.
Amma officially as ofisin Ahlus Sunna wal Jama'a, abu biyun ga mu muna riƙe da shi.
Na gane.
Kan cewa shirye-shiryen Ghana ba mu yi shi mun kai mu ce ba mu jin maganan kowa ba.
Haka.
Shi yasa in ba mu doki na kowa ba dai, mu doki na kibilan mu.
Okay.
Mu maganan mu kenan.
Okay.
Na biyu, shirye-shiryen Ghana bai kai mu ce wai in aka kai, ya sunan shi, wurin buɗe baki alal misali, mun zauna saboda wai mun aje wani holiday.
Zan komo kan wannan, ina so ai wannan ka zama sabon babi kenan, batun sallah. Amma malam, bismillah, ka buɗe gaba da, ka buɗe gaba da, buɗe, buɗe, bismillah, bismillah.
Aiwa. Me ya hana?
Ba ku son holiday?
A'a, muna son holiday sosai, amma me ya hana ka observe holiday na me shin nan ma ya san kana observe holiday kuma baka bar addinin ka ba?
Ban gane ba, yi min bayani.
Addini duka muna yin shi ne yadda manzon Allah ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya yi ko ba mu samu la manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala cikin khulafa ar-rashidin wani ya ga wata marance ya ce wai gobe na tura sallan nan ba. Ba mu samu ba. Ba mu sani ba inda maluma mu na da wannan dalili. Shi yasa mu kuma addinin nan tauqifi ne.
Kuna bin sunna.
Muna bin yanda aka yi shi ne. Saboda me? Ba mu son mu zo mu yi wanda ma muka ce ma mun bi daidai ma ya ka kare. Mu zo mu yi wani abu mu taya ci abin da kuka yi nan ba ku gyara ba, ya za kare? Shi yasa tauqifi ne. Inda an ga, ya sunan shi, wata marance, To waye gari mu yi idi. Amma ba gani ba, she da garin Allah ya waye tukun muke ji kamar ashe jiya marance an gani, gari ya riga ya waye, sha ce to an tura. Wannan kuma ya tabbata zamanin Manzon Allah. To wannan nan kuma wani abin ne da ya kamaci Hilal Committee su duba shi da kyau, domin Ahlus Sunna.
Wani cikin kuma ku duba, ai kuma Ai kuma Hilal Committee.
A'a, mu da muna aiki da A'a, muna batun da national.
Kuma Hilal Committee ne. Malam, bari zo, ka ji bayani da yayi game da.
Na ji bayanin da ya yi, amma abin da nake so, ka gani, cikin sallan da ibadun da muke yi, akwai farilla ko?
Haka.
Akwai nafila. Ka gane ko?
Na'am.
Idi kuma nafila ne.
Na'am.
Al-a'yad salasatu ayyam. Idi kwana uku ne.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ba yanda za a yi, ba wani iko da mutum zai yi sallah azafar ya kai, ya ce saboda wani dalili ya tura ko menene. A'a, babu shi. Abin da yake akwai ne, duban wata kamar da ya faɗi. Ba mu taba ganin wata ce marance karfe 5 an ga wata, announcement ya zo mana an ga wata karfe 5 ba, ko faduwan ranan. Yanzu muna cikin gobe kenan ko yau rana ne?
Yau Alhamis.
Daren Juma'a, cikin yanzu haka Juma'a muke.
Kwarai kuwa.
Ka gane ko? Juma'a muke yanzu ga. Idan in an marance ya yi 29 nan, kowa, the whole Ghana, representatives, Hilal members nan duka, in ka je Kumasi akwai Kenyasi, wani dogon dogon tudu, akwai inda kowa ke tsayuwa yana duban wata. So shi ko shi an je an tattara waɗanga report ga duka. Bayan lisha za mu je mu gamu wurin Chief Imam. Kamar yadda ya faɗi, mun je mu taru wurin. In mun je mun taru wurin nan wurin Chief Imam, sannan regional chief imams nan duka, kowa da mu kira ɗaya, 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 ɗaya. Kun ga wata? A'a, ba mu gani ba. An ga wata nan? Ba gani ba. An kira, muna ciki o, da first abin gano har zuwa karfe 10. Tun karfe 6 har zuwa karfe 10. In 10 ya wuce, kowane report za ka ba mu, ba mu ɗauka. Sharadin da aka, criteria da aka ajiye kenan. In dai 10 o'clock PM ya riga ya wuce, ba wani da zai ba mu wani report na ganin wata mu ɗauki kuma. Amma tun daga Magrib nan, a cikin Magrib da Isha dai kowa na masallaci ana sallah. Amma before that nan, 'yan Kumasawa na yara da 'yan samari a je da su Kenyasi kan tudu, wanda wancan shekarun biyu da wurin muka je, akwai Koforidua, akwai wanda suke sayawa. In ka je kasan Aigbe, duka kowa na da nashi. Shi sa in lokacin ga ya kai, kowa ya tara report shi ya kai ma regional imam shi. Shi sa muka je muka haɗu wurin malam. Lokacin nan, phone ga da ke hannuna, a call Western Regional Chief Imam. Ya labari? Ban ga wata ba. Mu zo Central Region, Greater Accra, mu je Eastern. Haka za mu kira ɗaya, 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 ɗaya. Shi sa calculate that time nan. Duba that time. Takila in wani bi wurin 9:30, 10 o'clock lokacin da a je in announcement, in an gani ko menene, lokacin nan ne report zai zo mana. And nan ga Accra kuma national, mu national muke organize National Eid Planning Committee. Eid Planning Committee kuma ni ne secretary. Yanzu lokacin da aka ga watan nan, time nan ne ya kamata yanzu gari ya waye, ya kamata a inform the Interior Minister, Minister of Information, National Security, wane ne duka a invite su, a gaya musu kamar an ga wata, gobe an yi sallah. Saboda shi hujjan da ya sa ake kawo kuma idin nafila ne, ba farilla ba ne ya ce wai a tura haram, wa zai iya tura farilla? Amma nafila ne.
Kuna turawa saboda ku samu lokacin prepare ne ko dai?
Na'am.
Kuna turawa saboda ku samu lokacin da information da ya kai.
Lokacin da time da information nan zai zo, da lokacin da za a samu ma a prepare wani lokaci, domin duba irin shirye-shiryen da ya kamata a yi.
Okay, so inde da ku ba da lokaci na Ramadan, na sallan Idi.
Idi.
Kuna kirga azumi kan 30.
30, yes.
Kan 30.
Kowane shekara.
Ba 31 babu. Amma kun san azumi na yin 31 babu.
Amma mun ba su wannan date nan. 29 or 30. But when are you going to confirm the 29?
Okay. So 29 kuma ka confirm shi daren 29.
Daren 29. Domin shi sa Annabi ya baka saukin nan. In gumma alaikum fa akmilu.
Okay, Malam Zakariya.
Na'am.
Bari in ji Malam Zakariya.
To, lalle kam wannan ana wasa kwakwalwa.
Ya ka san falkarwa shi makaranta ne kuma alhamdulillah. Ga manyan maluma.
Duka duka a ga wata yau ko kuma maraicen ga, ya kamata gobe a hau Idi. Tabbas haka nan ne. To, mu muka kai kanmu. Muke son holiday. Shi muka sa gwamnati ciki. Gwamnati kuma bai iya baka holiday da daddaren ga ka kira shi, ka ce mai kaman watan mu na an gan shi wo, ya sa gobe mun yi sallah a ba mu holiday. Malam, ba kasan musulmi muke ba. Kuma ba mu ne shugabannin
gwamnati Haka.
gwamnati ba. Ko ba gaskiya ba? Eh?
Haka.
Dole ne ya zama muna wani abin da ba mu so, amma yaya za a yi? In ka duba holiday kuma, wani abu ne kuma da ke taimakawa.
Kwarai.
Kamar yadda Malam Musa ya yi magana dazu, yaran da ke zana Exams, masu aikin hukuma.
exams.
In ka ce ma manajanka ko kuwa shugabanka cewa kaman yau ranar sallah ne, shi ce ma kaman je Idi ka dawo wurin aiki. In ka je baka dawo ba, gobe sha baka takarda an kore ka. Ashe holiday kuma yana taimaka muna iya gwargwado, ko ba gaskiya ba? Kuma nafila, nafila ne. Kuma an ba mu kwana 3. Kwana 3. Layya ma wai kwana 3. Ko ne karya? Ranar Idi in baka yanka ba, washe garin ka yanka ba karba. Kwana na biyu shi Ba karba.
uku ma.
Eh?
An karba.
Saboda shi irin wadanga ababa da na so da ni shawara nan da zan na iya ba da shawara.
Oh, ka bayar. Manya na kallo Falkarwa.
Wallahi, wallahi, mu yi namu, wadancan su yi nasu, wadancan su yi namu, mun dade ba mu kai inda za mu ba. Da an dawo wuri guda, domin na ci gaba na gaya maka kaman National Hilal Committee ba wai wani kaza, wani kaza, wani kaza. Dukka, dukka ana hadawa ne a zo a yi abu guda. Bari in sauka malam. Ka gani da an dawo inda National Hilal Committee suka yi rauni, da za a ce, "Ah, nan kun yi rauni wo. Ku bar mu zauna, mu tattauna, mu duba ya za a yi." Kana tsammani cewa kamar mashin nan da ake duban wata da shin nan, in musulman Ghana suka serious, aka hada kai, yan gida da yan waje, ba mu sai irin na Saudiya ne.
Insha Allah.
A yanzu ma mun samu.
Yanzu Kumashi.
Yanzu mun samu.
Akwai shi Kumashi yanzu haka. Ko ba gaskiya ba?
Malam, Na bar ka ci gaba.
irin wannan.
Ya kamata in dai zaga minti 1, in bari maluma su sha ruwa.
Ya yi kyau.
Jama'a, kada ku shafa, kuna tare da ni Sarki Imran Ashir Dike, ina tare da manya-manyan maluma. Suna min bayani kan batun kama azumi. Zan dai zaga minti 1, idan na dawo in ci gaba da shirin.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, shirin nan na Falkarwa, ina tare da manya-manyan maluma. Suna bani karatu. Alhamdulillah, kowane lokaci ina gaya muku Falkarwa dai Muna samun manyan maluma suna ba mu karatu wanda ke kokarin duba kar ya shafa. Bari in komo kan Sheikh Salman. Sheikh Salman, sun ba da bayani cewa maganan nan na ganin watan nan da suke ajiye sallan Idi washegari, sun yi bayani cewa su suka je suka nemi holiday. Holiday kuma hukuma ba za ka tashi rana guda ka ce holiday gobe, ka call president ko wani abu ka ce gobe an yi holiday ba, tare da cewa garin mun ga ba mu da yawa kwarai. Kididdiga ya ba mu kusan kaso 20 kenan cikin 100. Ban sani ba, me za ka faɗi kan wanga, Sheikh Salman? Kuna
To, gaskiya abin da ya kamaci mu lura da shi shine Eid al-Fitr ya yi daban da Eid al-Adha. Na'am. Eid al-Fitr sunan shi da kanshi ne idin nan, shi yasa aka sa mishi Eid al-Fitr. Shi nan ka yi azumi, ba ka ci abinci da rana ba har kwana 29 ko 30. Ranan da za ka soma cin abinci da ranan, ka bude baki na cin abinci da rana. Shi yasa shi ya zama Eid al-Fitr. Shi yasa kowane irin festival ka gan ana yi, ba na musulunci kawai ba, yana da, ya sunan shi, spiritual connotation shi. Alal misali, in za mu doki ma irin waɗanda suke yin yan gargajiya-gargajiya, sai ka ga kaman cikin al'ada, wai an yi shuki, an girbe, za a yi festival farkon ranan da za a ci shukin da an ka yin nan, festival ne. Sha ce ga festival dundu, ga festivalin masara, ga, yes. To, musulunci ya ba mu Eid al-Fitr, mun yi azumi kwana 30. Ranan da za mu fara bude baki mu ci abinci da ranan ya zama muna ranan Idi. Nafila ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda ranan da aka zo mai da labari gari ya waye, cikin tarihi ba wani da manzon Allah ya taba ganin marance ya tura. Yanzu kuma dalilin da muke rike da shi shine holiday. In dai sallan da ya zama farilla, mun iya mu je mu yi shi ba ranar holiday ba, mu ci gaba da harkanmu. Holiday kuma muna son saboda mu yi jin daɗi, ko ba haka ba?
Saboda yaranmu masu zuwa makaranta misali.
Da abubuwa.
In kana da diya.
Shi yasa me zai hana irin yadda muke yin sallan Juma'a, in dai wata rana, ya sunan shi, idinmu ya zo ya saba da date da muka tun bayar, ku keep, ya sunan shi, date nan. Amma yau mun je mu yi sallah don nafila ne, mun yi idin nan 10 minutes, 15 minutes, mun kare, mun komo. Kowane aiki ne mu yi. Juma'a ma an ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, kuma shi farilla ne. To me yasa nafila za mu mai da shi kaman dole sai mun zauna gida wannan rana? A'a.
Okay.
Sa'annan na biyu, zai yiwu domin 2 years ago abin da ya faru shine abin ma ya zo ya dace da ranar Lahadi, da holiday nan ya tai ran Litani, amma duk da wannan sai da aka tura. 2 years ago, just 2 years ago, Eid al-Fitr mu ya zo ya dace da ranar Lahadi, kuma an tun declare ran Litani kaman holiday. Maimakon mu yi shi Lahadi nan, don asalin Lahadi ba ranar aiki ba ne, maimakon mu yi shi Lahadi, sai da muka tura kuma muka je muka shi ran Litinin nan, domin an aje holiday na wannan rana.
Ko an yi sallah haka nan ko?
Haka ne kuwa, last 2 years na gaya maka, ba nisa ba.
Okay, okay. Yes. Na bar ka react kai, kada ka manta. Shi suggestion da kake bayarwa shine da in holiday nan ya zo ya fadi ranar karatu, misali ranar Litinin ko Talata, sai aka ga wata, a je a yi sallah.
A je a yi sallah, kowa ya koma back to aikin shi. Sai mu celebrate ziyare-ziyare, menene menene nan ranar holiday, amma mun riga mun fidda nafila na ranar shi.
Kana ganin kamar wannan nan ya cika da ma'anan Idi? Ka ce muna Idul Fitr. Eid, Eid.
Saboda muna
A kaddara ɗanka dai na da exams zai rubuta ranar Monday. Zai rubuta science, BECE, BS, WASSCE ko wani abu kamar haka. Shi kaddara kuma ranar kuma ranar sallah ne. Kana gani kamar a bari ya je ya rubuta sallah ko dai ya kuke, bari in kawo, ya kuke gan muhimmancin holiday ne?
Sallan Juma'a
Kuna ga bai da muhimmanci?
Sallan Juma'a farilla ne.
Kar ka gama farilla.
Kar ka gama. Ina zuwa. Sallan Juma'a farilla ne.
Na'am, sallah.
Amma ya dace da ranar exams ka, Da ba ka yi ka je ka yi Juma'a ka yi shi, ka ta exams nan.
Haka, so kana gani kaman kada
In dai farilla da ke da nauyi muna iya mu yi shi ranar da muke da exam, me zai hana in dai holiday ne ya zo ya yi bamban da ranar da za mu yi idi? Oh, da mun calculating shi haka ne, bai zo haka ba, mun je mu yi idi, muka kare, mun koma. Amma shi waye gari ya zama ranan, ya sunan shi, ziyarce-ziyarce, menene menene, mun yi.
Ya kuke ganin holiday ne, yana da muhimmanci?
Yana da muhimmanci, amma muhimmancin shi bai wuce mu rika, don ba haka ba mun zo mu batar da sunnan da Annabi ya aje mana, ya zo bace wata rana.
Na gane. Isa, bari in komo, tambaya na shine, ya kuke gan muhimmancin holiday ne? Ya kuke gan nauyin shi?
Yana da muhimmanci.
Sosai.
Yana da, a'a. Shi yasa na ce yana da muhimmanci, amma bai kai mu zo mu yi shi saboda haka har ya zo kaman Ghana dai, azumin su duka 30 ne. Kuma Manzo Allah bai ce muna haka ba. Don muka ce za mu bi holiday ga, that means every azumi 30.
Okay, okay. Malam, kuma game da batun adadinmu da wasu ababa, kuna gani Musulmi Ghana muna da wannan, ba ku gani?
Wallahi inda an kara muna ya zama kwana 2 ne, da mun huta. Amma ba kara muna ya zama kwana 2 ba, kan mu zo aljiyal, ya sunan shi, generations da za su zo baya, ya musu kaman ba azumi 29.
Amma da mun samu kwana 2 ne, da ya taimaka.
Da ya tare muna ranan da muke ga kamar ya yiwu ya zama farko, 30.
shi mu yi shi 29 ko Kaga suggestion ka kara da ya mun samu kwana 2 ne.
Shi mu kare magana mun huta.
Da kuka fitan ga kana ga mun samu biyu.
Abin da ke nan ne ba, har yau ganga muna communicate da office National Chief Imam, muna communicate da Hilal Committee, amma ba kamar representation Ahlus Sunna ke kawo representation ba. Amma kowane wata muka gani da Haji Umar ya samu information gaba da farkon mutumin da zai gaya ma shi National Chief Imam.
Na gane, amma Ahlus Sunna ba ku tare da Hilal Committee.
Ba mu nan as muna represent a cikin Hilal Committee.
Na gane, ai wannan ka, so ba ku tare da Hilal Committee.
Na'am.
Ya za a yi Hilal Committee ga ta samu 2 days cikin sallah? Saboda suka samu 2 days suka kira 29 ko 30, da ya taimaka mu duka. So lokacin aka samu 29 fa biya wani ma, aka samu 30, ya za a yi Hilal Committee ta cimma wangan nufi, alhali kaman ba ku ciki yo?
Bari in gaya maka, abubuwan da ya saura duka muna yin ne tare. Yanzu haka da muke magana, Conference of Regional Chief Imams, Ahlus Sunna na cikin, kowa na cikin, ana zaune.
Okay.
Akwai gamuwa-gamuwan da ana yin shi tare. Shi sa in aka zo zana ana neman wani abu wurin gwamnati, yanzu haka Malam Sheikh, ya sunan shi, Dr. Usman Nuhu Sharubutu, bai tashi yin wani abu da gwamnati bai gaya ma Haji Umar ba. Haji Umar bai tashi yin wani abu da gwamnati bai gaya ma, ya sunan shi, liman ba. Shi sa wannan nan mai sauki ne cikin ikon Allah.
Okay, Malam, ya kai Lutfiya, na ji Yusufiya.
Yusufiya.
Yusufiya sunan shi.
Malam Yusuf.
Malam Yusuf.
Ya kai zama chairman Hilal Committee, shi Ahlus Sunna ne ko dai?
Zan yi gyara guda nan ga.
Na malam.
Ka gani, akwai farilla na gaban nafila.
Haka.
Shi yasa in azumi ya kama 29, aka yi announcement an ga wata. Kaga da an kadan.
Malam, yi hankuri ka daga min voice ka Na'am.
An ga wata. Fe, yin azumi washe garin ya zama haram.
Haka.
Ka fahimta?
Haka. Ba
azumi ranar Idi. In dai announcement ya zo kamar an ga wata, tankan Ramadan ya kare kenan.
Haka.
Kowa ya yi azumi, wani ya yi azumi washe garin ya zama haram.
Sosai kuwa.
Saboda shi muhimmancin abin da ya kamata, rigakafin da ya kamata a fara yi shine a gaya ma mutane an ga wata, gobe kar kowa ya yi azumi. Shi idin nan dai nafilan ko daki na ma na yayi. Shi nafila ne. Saboda shi muhimmancin abin da Hilal Committee ke nema shine watan yadda Annabi ya gwada kaman 30 ko 31 babu. To amma when are you going to determine the 29th?
Shi dare.
Cikin dare. Mu ba wanda zai iya gwada kaman azumin ga ko watan ga da zai tsaya kwana 29 zai tsaya. Babu. Ba wanda zai iya gwada.
Malam ya ce ko da 29th nan da dare ne, gobe ku yi sallah. In ya so.
How? Yanda ya faɗi ga National Imam. National ne o. Ba na wani kauye ko wani bangare ba. National ne. Kuma national kuma ya shammala kowa da kowa.
Saboda shi dole liman bai iya da dare ya shiga daki, an ga wata, shi ya shiga daki ya yi nafila raka'a biyu. Gari ya zama munafiki, ya munafunci jama'a. Saboda shi abin da zai sare ne kurun ya gaya wa mutane watan nan an gani, shekaran ga azumin 31 babu ne an gani, gobe kar kowa ya azumi, domin yin azumi ya zama haram. Amma sauran sallan nan dai, in ka ga dama ka je idi, in ba ka ga dama ai wannan ba abin ga ba ne.
Imam Zakariya.
Na'am.
Me za ka faɗi? Alhamdulillah.
Sheikh Sulaiman.
Sheikh Salman.
Fahimta ne kawai.
Na'am, Sheikh.
Allah ba mu duka fahimta.
Amin, Sheikh.
An ga wata 29, washegari Idi. Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Shugaba ya fito ya ce kamar an ga wata, kamar yadda Malam Musa ya nuna. Washegari kada wani ya azumi, domin Annabi ya haramta azumi ranar da aka ce an ga wata. Ya ce kowa ya sha ruwa. In kana so ka je ka yi sallan idin ka ko ina. Ko ba gaskiya ba? Kamar yadda muke gani. Da yawa kowa, da yawa na idi washegari. In ni ma na ga dama, tunda dai an ce an ga wata, shan je in bi wani limami sallah, in yi sallah na, ko ba gaskiya ba? Amma saboda yanayin da muka samu kanmu ciki na matsuwa, na neman kwadayin holiday, shi abin ya daure mu. Ko ba gaskiya ba? Ba mu iya mu yi batun abin ga mu bar gwamnati ciki, domin gwamnati ma akwai musulmai ciki. Ko ba gaskiya ba?
Haka.
To, a yi hakuri, jibi duka gaba daya a yi sallah. Waɗanda suka yi yau, Allah ya karba. Waɗanda suka yi jibi kuma, Allah ya karba. To, da hakan ana tafiya haka, mu duka muna tafiya haka, da sannu a hankali, she ana samun gyara, ana samun gyara, ana samun gyara, har a zo a dace kan abin da muke nufi. Domin ba mu da karfi.
Okay.
Karfin mu dan kankani ne. Ka gane ko?
Karfin mu musulmi.
Mu musulmai, karfin mu, ba mu da karfi. Domin me yasa ba mu da karfi? Ba mu da yawa. In ba don saboda ma yaddan Ubangijin Allah ba. Da can muna fadi a yi aiki da shi. Muka fadi ana zub da shi wani wuri ne. Amma alhamdulillah, da Allah ya yi dalili, wannan tsoho da Allah ya dora masa shugabancin musulmai. Wallahi ni kullum na fadi cewa kaman, kaga ni da nake zaune ga, na kalli tsohon nan, gaskiya maganar nake fadi cikin zuciya na ne cewa kaman wallahi mu mutanen Ghana mu gode ma Allah. Mu dinga, ba shi kadai ba, da shi da Sheikh Umar. Ni na yi karatu wurin Sheikh Umar. Da Sheikh Umar ya dawo daga Saudiya, mu ne farko-farko waɗanda muka yi karatu wurinsa daga masallacin Kado. Lokacin tafsiliya muke. Marance, she mu zo masallacin Kado, muna, malam na yi sa'a, na samu manyan tsofaffin malumma da yau ni ina karkashinsu, masu adalci. Ka fahimta ai? Shi yasa dadin kanmu ne cewa kaman baban ga. Maganar nake fadi kullum ne cewa kaman mu yi hakuri da juna. Wallahi, matsayin da Allah ya kai shi, ba shi ya kai kanshi ba, Allah ne ya kai shi. Mu yi taka sansan, mu rabu lafiya. Ko ba gaskiya ba?
Haka. Haka.
Domin gobe baka sani ba, kai ne ko wani ne, baka sani ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka. So bari in ko, kafin in ba da karshen magana. Malam Musa, game da batun invitation ku kuke ba mutanen da ku kamata ku sa ko lokacin Hilal Committee ya kai, kuna zana ma Ahlus Sunna wal Jama'a ku letter na musamman, banda ku ce malami kaza ko malami kaza? Kuna zana ma Ahlus Sunna wal Jama'a letter na musamman?
Secretary, muna zana musu. Ai, da abin ina na gaya maka kaman abin ba mu taba yi wani abu mu kadai ba.
Okay, kuna zana ma Ahlus Sunna wal Jama'a.
Kowa muna ba,
kuna zana ma Ambariya, Ambariya, kuna zana musu letter?
Ambariya ba Tamale yake ba?
Eh, Tamale.
Ba mu taba zama Tamale ba da su ba.
Sam.
Zaman da muka yi Kumasi, sun kawo wani abin gama ko, kamar sun yi wani kyauta ma wurin. Wannan muka yi daga Koforidua. Ba mu taba yin wani abu wani wuri.
Kuna rubuta ma 'yan Jallo, 'yan Jallo, kuna rubuta musu su ma Su ma,
suna. Su wane ne 'yan Jallo? Su kuma ya sunan su?
Su ma suna nan, su ma kuna rubuta ma su ma.
Kana ji ba?
Na'am, Sheikh.
Allah bai rarraba kowa ba.
Haka.
Allah bai rarraba kowa ba. Musulunci daya ne ko.
Okay.
Kamar da nake faɗi, Malam Salman, na ji daɗin magana biyun da ya yi, kaman da holidays ya zama biyu. Na farko ma da za mu yi ba su taimake mu ba, lokacin sun gudu.
Mu ne gaba gaba fa. Mu ne gaba gaba kan holiday.
Su ne gaba gaba, akwai evidence.
Mu ne gaba sosai.
Ku kuka yi ma yaki.
To, ka ga ba, lokacin nan.
Na'am.
Ni na cikin
Oh.
To, shi kenan. Na baka dama. A bari ji Malam Musa, ka ce ba su taimake ku ba.
Yanzu yanda ya kawo magana.
Na'am, Sheikh.
Shawaran da ya kawo yana da kyau.
Da kun samu biyu ne.
Kaman ya zama kwana biyu. Domin kwana biyun, ai da farkon ba su hada da Idul Adha ba. Idul Fitr kawai aka ba mu. To she muna ja, muna ja, ya zama kwana biyu, kwana biyu, she suka kara mana Idul Adha.
Idul Adha.
To, shi sa yanzu, har yanzu ba mu kare ba. Muna ciki.
Ku nemi biyu.
Muna ciki. Wanda ya faɗin ga, in dai Allah ya sa in muka samu kwana biyun nan, ai dole yanzu za mu ba su date, mun sa 29 or 30. To, lokacin nan, yanda yake abin ga kaman Saudiya yau sun ja sun kai, mu ma mun kai wurin.
Insha Allah.
Mu ma mun kai wurin. Wani ya magana kaman Ghana constitution kaza, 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 American constitution is over 200 and something years. Mu namu bai kai ko ina ba. Shi sa yanda muke yi gradually, ka gane ko, muna rarrafe, mun kai wurin. Abin da ni nake roka ne kurun, kar ya ce sun fita ciki. Mu duka mu zamo, mu hadu wuri daya.
Inda kuskure yake.
Mu fidda wanga ciki. Wane ne ba Ahlus Sunna ba?
Malam, na ba, Because akwai lokacin da zan baka na karshen maganarka, lokacin nan ka gama da maganarka na nasiha duka baki ɗaya.
wani musulmi ne.
Bari in komo kan malam. Malam, da Ahlus Sunna formally, ka ce formally ba ku ciki. Ya za a yi formally ku shiga ciki back?
Asali yanzu haka sai mu ce kaman muna contribute in everything asali. Amma ba mu nan cikin nan shine ya zama wani abin da ake gani.
Kuma abin ya zuwan ku ciki yana kara ma abin nauyi.
Ina zuwa da kai kenan.
Haka, Sheikh.
Akwai abubuwa da yawa da bai yiwuwa a ce za a yi shi on a national level, bai yiwuwa a ce a yi shi ba da Ahlus Sunna ba.
Na'am. Haka, haka.
Shi National Hilal Committee da ya sunan shi ke office National Chief Imam.
Committee.
Da mu an ka soma, shi na gwada incidents da ya zo har Ahlus Sunna ya withdraw.
Haka.
Wannan incidents nan shine mu yi kokari mu address waɗannan abubuwan. Ya taimaka ma mu duka, ba wani bangare guda ba. Shine na farko mu aje ma kanmu yanda dubanmu nan zai kasance bai kawo ma mutumin Ghana confusion. Kaga formula da muka dokin nan ya sa mutumin Ahlus Sunna duka bai da confusion yanzu da yawa. Domin me? Domin ya san in marance ya kai ana duban wata ranar 29, ya tambaye limamin shi, in ya sunan shi, a'a, ba mu gan ko ina ba. To mu duba wannan marancen nan Saudiya sun gani. Eh, sun gani. Kiblan mu kenan, ko ba haka nan ba? Mu saya wurin, kowa ya move. In wanga formula ga ya zama kamar adopted formula ne for now. Mun fahimci o, muka ce for now, adopted formula kenan. Da bai kawo mana wani gaddama. Bai kawo ma wani na kokarin shi ya sunan shi, ya karyatar da ganin wani a cikin wani gari.
Malam, ra'ayi biyun ga da ka bayar, formula mai kyau ga.
Na'am.
Ya za a ji da ra'ayin ga alhali ba ku ciki? Formally na ce.
A'a, sauran jama'a duka sun san formulan mu. Ba mu taɓa boyewa ba.
Na ce ba, formulan kun nan, ai yana da kyau. Kuna ganin ya taimaka. Me yasa ba ku kawo shi national?
O, mun tun kawo ba karbi ba ne. Mun tun kawo ba karbi ba ne.
Shehu Salman.
Ina tunawa taron da aka yi daga Kumasi. Sheikh Kamil.
Wani
last Kamar 3 years ke ga, na 3 years ke ga.
taro?
Sheikh Kamil ya zo cikin taron, ya karfafa kaman ba Taron gan da muke yin ganga, in dai Ahlus Sunna za a accept mu, ga formulan mu, ba a karbi ba ne o, malam.
Malam, Malam, samu hankuri.
ina gaya maka,
Isa ku yanzu in da ku zo, ku kuna da condition.
Eh, mu namu ne ba. Ba mu son mutumin Ghana wai, wai, wai.
Sai ce, me yasa?
Yau, bari in zo tukunna.
Malam, kana gani kamar
Kaga yau, Allah ya sauwaka mana technology da sauki.
Haka.
Abin da ke faruwa yanzu yanzu ga cikin Ka'aba, yanzu yanzu ga ka gane.
Haka, gaskiya ne.
To, in dai Allah ya sauwaka mana, sai yanzu muka aje kaman cikin ikon Allah za mu duba garinmu ne farko. Amma ba shi nan ne, at least mu samu wani wuri da za mu.
Na ce ra'ayin kan ga mai kyau ga.
Na'am.
Abin inda kana gani, in dai kana ciki, kana ba da ra'ayin.
Na'am.
Da in ba ka cikin kana ba da ra'ayin, cikin biyun ga wani cikin za a doki, Sheikh? Sheikh, duba da kyau.
In kana cikin ka bayar ba doki ba, sai ka je kai aiki da shi a ce wani munafiki ne. Sai mu duka yi tare, amma ya je yayi kaza.
Ba damuwa. Sheikh, isa ya za a yi Ahlus Sunna wal Jama'a su shiga ciki?
Gaskiya Ahlus Sunna wal Jama'a is ever ready. Kuma yanzu haka da nake magana, regional chief imams nan tare da Ahlus Sunna ake haraka. Shi yasa an zo a kai wurin al'amarin fatawan ga duka da kusa, ba wani nisa ba.
Sheikh, baka bani, na ce ba, ya za a yi Ahlus Sunna wal Jama'a formally su shiga cikin Hilal Committee National?
In dai batun formally ne, sai dai a write to National Imam, sannan shi ya doke ba National Dawah Council, sai a duba ya za a.
National Abin da za ka kawo malam na push question yanzu, ya ce muku kuka zana kuka ba National Imam, ya gaya malam kana ji nan ga. Kowa kuma na ji, yasa ku zana ku ba National Imam. In ya so, la'alla, because maybe gyaran ga da suke neman ga, ilimi kuma da suke da shi da yawan ga, maybe la'alla shi suka shigo da shi cikin committee nan ya taimaka. Amma lokaci na ya wuce, in ji wani ce lokaci ka address tukunan ba ku karshen magana ko?
Kai magana.
Wai kai magana haka.
Yanda yake magana, ka gani ra'ayi, ba batun ra'ayi muke ba.
Haka shi.
Sheikh Kamil, last na ya rika abin ga coupon, abin ga nan, pamphlet nan. Shi ya gwada gashi an sa picture wane, chief imam nan, ga picture vice wanga, ga picture wanga nan, ga picture wanga. Mu ba sa picture mu ba.
Abin da ya kawo rigiman kenan.
Bai zo ya yi magana kaman mu condition mu ke ga ba o.
Ko.
Batun picture ya kawo, ya zo ya rika takardan nan, mu gashi gashi mu ba sa mu ciki ba. Mu ina picture mu?
Na'am.
Malam, ka gani mu dai National Hilal Committee ba mu da wani damuwa. Kofa na bude. Kofa yana bude. Ma condition da kake kira kaman alkiblanmu shine Makka. To da alkiblanmu ne Makka, don da haka Hilal Committee Ghana bai da amfani. Bai da amfani, alkiblanmu ne Makka. Mu zauna kurum mu saurara, in Makka sun ga wata, mu kama azumi. Hilal Committee Nigeria bai da amfani, na kowane kasa bai da amfani. Tun da kiblanmu na nan. To amma Annabi bai yi wannan ba. Annabi cewa ya yi, "Sumu li ru'yatihi," ku ga wata, ku fara azumi da ganin wata. Yace condition wa in ghumma alaikum fa akmilu. Ita Annabi ya gwada, ya ba da condition kuma ya ba da solution ne da za a yi. Saboda shi dan wana ya ce kaman abin ga wane ne ba alkiblan shi ne Ka'aba ba. Alhamdulillah, na yadda 100%. Amma it has nothing to do here. To my own abin ga o.
Observation.
Domin in dai Annabi ya ce, in girgijen nan ya rufe, ku cika kwana 30 gaba daya. Bai ce ku waiwaya ba.
Malam, bari in barka, yaushe za ku soma duban wata? Yaushe za ku je conference?
Mun je conference on the 7th.
On the 7th.
7th March.
Daga na?
Daga Cape Coast.
7th March.
Yasa
Yaushe ne duban farko ko dai shi an je conference?
Mun je, kowa da kowane region yana cikin preparation shi. Kowa na cikin preparation shi yanda yake yi. Yan wane ne, akwai Istiqama, akwai Ambariya, Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai Shi'a, akwai wane ne, duka kowa ya prepare nashi.
In an je, kowa ya fito ya kawo report shi, ya zo ya karanta, ya fara tun Muharram, lokacin da Zulhijja na wancan shekara ya kare, time da Muharram ya fito har ya kare, Safar, ka gane, Rabiu Awwal, Rabiu, haka wo har zuwa Shaban, ranar da za mu yi abin gani.
Ka ce wani gari, wani gari, wani Cape Coast. Cape Coast kenan.
Wurin nan ne. In an yi wannan duka an kare, an tattara wanga duka report duka an kare. Sannan cikin waɗanga manyan nan duka, wanda ya faɗi, Ahlus Sunna, ka gane ko? Istiqama, wane ne, an cire manya manya manyan mutane. Sannan chairman da kanshi su zo zauna. Yanzu shi za a duba ranar da ya kamata a yi duban farko.
Okay. Sannan wanga Hilal Committee kenan na National Hilal
Hilal Committee. To, wanda ya shammala Ahlus Sunna wal Jama'a, gama kowa.
da ya kamata, Da ya kamata kafin baka dama, bari in bar Sheikh Salman. Ku yaushe da ku soma duban watan?
A'a, duban watan nan 29th of, ya sunan shi, Shaban shine farkon duban wata.
Amma ku ba ku conference?
Mu ba mu, ya sunan shi, Hilal Conference. Don asali mu standing committee shi muke da su.
Okay, okay.
Aikin su ne kullum. Aikin su ne kullum.
So yanzu ku 29th na Shaban.
Shaban za mu duba farkon duba.
Okay.
She kuma, ya sunan shi, She muna, in aka ga Ghana, she mu announce kamar a'a, mun gani.
in aka ga Ghana.
In ba ga Ghana kuma ba, sai mu duba. In Saudiya ta gani, sai mu tafi da shi.
Okay.
Mu formula da muke tafiya da shi kenan.
Maganan ku biyu ne, Ghana ko Saudiya.
Kawai sai mu saya wurin.
Bari in komo kan Imam. Imamul Huda. Laula, to Imam. Imam, ina son ka ji daɗi ne. Ko dai, ina son ka ji daɗi ne.
Ka faɗi mai da sau da ya yi rawani.
Da na yi rawani gaba
ɗaya. Ka san. Imam, kai da ka soma da ƙarshen magananka.
To.
Saboda na so ya yi irin na limamai, saboda shi na ce bari in tuna maka kamar kai imamu ne.
To Allah.
Na'am, Imam.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na'am.
Allah ya datar da mu.
Amin.
Allah ya ba mu haɗin kai.
Amin.
Allah sa watan wata rana mun soma, mun shiga cikin wannan Hilal Committee. Zan ce kamar ma muna cikin karfinmu matasa.
Allahu Akbar.
Wallahi yau kusan shekara 20 za mun nan.
28.
28. Ko ba gaskiya ba?
Haka. Haka.
Inda babu alkhairi ciki, da mun tun janye.
Haka.
Inda ba samun amfani ciki, musulmai ba su samun amfani ciki, da mun tun janye. Da ya rushe. Ko ba gaskiya ba? Abin da nake rokan al'umman musulmai Ghana duka baki ɗaya ne, musamman malumma. In ka duba irin malumman da Ghana ke da shi, in aka ce za a hada kai a yi addinin musulunci, a tafiyar da addinin musulunci, wai, An ci gaba kwarai da gaske.
mun ci gaba.
Amma idan za mu saura rarrabe, wane ce kaza, wance ce kaza, wani abin da bai taka kara ya karya ba, sha mai da shi ya zama damuwa. Ya wuya, domin muna cikin shekaru na cikin tafiya kenan. Wani irin legacy za muke bar ma yaran baya? Domin afuwan, yaranmu yanzu wani abu ba irin haka su ba su damu da shi ba wo. Ko ba gaskiya ba?
Haka shi.
In dai mu ba mu saya mun gina musu foundation mai ƙarfi ba, watan wata rana, wallahi, akwai tambayar da za a tambaye mu. Allah sa kuma a yi mana tambaya wanda zai sa mu dace. Yasa ina kira da wane ne, da wane ne, da wane ne, sunan Hilal, National Hilal Committee muke sai kai. Ba mu sai kan ahalu kaza ko ahli kaza ko ahli kaza. Ko da yake cikin mu duka kowa na da wani alkiblan da shi ma yake kan zuciyansa, ko ba gaskiya ba? A bar kallon mu kaman watakila kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Muna aiki ne lillahi wa rasulihi. Allah ya taimake mu kuma ya sa mu dace, mu samu ci gaba. Dan wa ina fata da zan ba da shawara, in akwai an koma baya a je a duba kurakuran da National Hilal Committee ke yi wanda ya sa ba samun ƙarfi balle a zuwa a rubuta duka kawo, a zo a zauna kan tebur, a tattauna, a gyara. Tsintsiya madaurinki ɗaya. Ci nasara. Allah ya ba mu nasara.
Na gode, Imam. Imam.
Yayi. Ba kai min buki ba ne. To, magana ta yi, na ta yi.
Yayi, yayi.
To, Malam Musa, sun bari in bar kai.
Alhamdulillah.
Karshen magana kenan.
Muna zuwa kan nan kowane shekara. Na'am. Amma na shekaran ga ya zama different. Kaga muna cin gaba kenan. Abin da dai nake roko ne kurun National Hilal Committee, manufa ɗaya ne. Yanda za mu yi mu duka mu tattara juna, mu yi abin da ya kamata, abin da zai kawo mana kwanciyar hankali, abin da kuma zai kawo mana addininmu, cin gaban addininmu. Mu ba mu waiwaya wane ko wane ko wane, a'a. Duka yanda aka taru manya, a gane ko, yanda manya suka taru, suka sa lamarin gaba, har ya zo ya kai inda muka kai ga. Muna roko Allah, Allah kuma ya yi mai, ya karfafe mu har mu yi mu zuwa karshe. Domin in muka duba tsofaffi, ka duba National Chief Imam, ka duba so girman shi da inda ya kai, ka duba Shehu Umar, ka gane ko, kana gani kaman kuruciyan nan ba shi. Kuruciyan nan ba shi. To amma har wa yau Ba su gaza ba.
ana hidima. Ana hidima.
Suna yi. Har na 2005 da Sheikh Umar ya masallaci ya kama hannun National Chief Imam ya daga hannu, ya ce ba mu da wani shugaban musulmai na Ghana sai baban ga. Wannan shekaran nan tare da malam suka je Makka. 2005, tare da malam suka je Makka, ɗakin su guda, suka yi haji, suka kare, suka komo. To, lokacin yanzu ina zama kwana kawai ke raba su yanzu.
Haka. Gaskiya ne.
Kwana ke raba su yanzu. To, in manyan nan, in sun hada gwiwa, mu yaran me ya kamata mu yi?
Aula.
Me ya kamata mu yi? Kai, akwai ra'ayi da yawa, akwai ilimi yana nan, kana da shi, wanga na da shi, mu duka mu zo mu tattara. In ya so, abin da za mu yi, domin wa muke ma yaki? Musulunci.
Musulunci.
In ba mu yi wannan ba, wata rana kamar da babanmu ya faɗi, yaranmu sun kwashe mu. Shi yasa ya takardan da ya ce an kawo nan, ni ban gani ba. Kuma I'm in charge of administration. Ya je ya zazzana abubuwan nan duka, ya kawo mini. Insha Allah.
Alhamdulillah, kuma Kuma kana magana da vice chairman ne, ka san magana.
komi mun yi shi. Sai ka
Vice chairman, kai imam ne.
Ni imam ne.
Ya faɗi ai,
Chief Imam.
Ai, saboda shi na manta, kai haƙuri.
Imam Madina.
Magana ta yabo imam, imam.
Shi yasa yanzu za ka yi ma neman
Sai zai yabo imam. Daga lokacin da yabo imam, shin ga kuma imam kuma ya duba ni kadan sai na.
Ka gani, su duka ni kadai ne ba limami.
Oh, ke ma limamu ne. Ke ma limamu ne.
Na ga nan ce imam, shi na ga kuma malam kuma yana duba na.
Ai, ka sani ba.
Bari in baka.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To, inda aka kai.
Ya haƙuri, Wallahi, ƙarshen magana shine Allah jalla wa ala ya ce muna, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida."
malam, kana da ƙarshen magana.
Masha Allah.
Al'umman ga al'umma ne guda. Gudanmu nan kuma Allah jalla wa ala ya aje muna shi kan kowane irin haduwa na musulunci. Mun ga kaman Allah jalla wa ala bai raba mana haji ba.
Haka.
Allah jalla wa ala bai raba mana azumi ba. Allah jalla wa ala bai raba mana ga zakkan mutanen Makka, ga zakkan mutanen A'a, komai da muke yi, wannan nan na cikin abin da ya sa musulunci ke da kyau.
Allahu Akbar.
Haka.
In ka ga ana azafar Ghana, in ka tai Japan, yadda ka ga ana azafar Ghana, haka ake yin shi.
Haka nan ne.
Ka gan kana ana, ya sunan shi, azumi Ghana, in ka tai America, haka za ka ga ana azumi.
Haka.
To, abin da kuma zai kara taimakan mu shine mu yi ƙoƙari mu riƙa wannan gudan nan kan abin da mu duka mun dace kai. Wannan gudan da Allah ya ba mu nan, mu yi shi kan abin da mu duka mun dace kai. In ya so, abin da ya saura kadan kadan ya zo.
Insha Allah.
Shi yasa muna ga kaman kan batun, ya sunan shi, hilalin ga. In yau mu duka muka yi muka dace kaman mun ba kanmu daga nan zuwa shekara kaza za mu build kanmu.
Haka.
Amma before mu build kanmu nan, muna duban Ghana, muna duban garin da mun riga mu duka mun dace kaman kibla mu kenan. Mu yanda muke fahimta abin kenan o. Shi muna build kanmu. Har mu build kanmu mu zo mu kai, a yanzu dai mun kai Mu yi independent. Muna da astronomers, muna da kowa a can. A'a, ga wanda muka aje su, su ne yan ilimin duban wata, ga waɗanda ilimin, ya sunan shi, kaza, ilimin kaza, ilimin kaza. An zo an kai wurin sai ce yanzu ba mu duban kowa kuma. Amma mu dai fahimtar mu, kamar yanzu ko da ba mu yadda za mu duba ko'ina ba, mu duba alkibla mu tukunna, shi muna build kanmu har ya kai mu, ya sunan shi, inji Bature, wai ya sunan shi, in kai, ya sunan shi, rarrafe, bayan rarrafe sai ka fara tafiya, bayan tafiya sannan ka fara tutuma. Amma ba kai rarrafe ba, ka ce za ka 100 meters, ka kawo ma kanka damuwa. Haka mu muke ga abin.
Amma letter nan kun rubuta ko?
Duk abubuwan nan duka mu
Abin ga, addini fawqa al-aql. Ina so malam ya san. Na ji yayi magana kaman mu yi abin da mu muka dace kai. Addini ba namu ba ne. Ka gane ko? Addinin Musulunci ba namu ba ne. An shirya, Annabi ya cika komai tukuna mu muka zo.
Abin ma muke so kenan ai.
Saboda shi ba mu da wani abin da mu za mu ce wanga ne ra'ayinmu. Ba mu da shi. Mu yi abin da aka ajiye mana.
Alhamdulillah.
Ka gane ko? Abin da Annabi ya ajiye mana, abin da Allah ya ajiye, Annabi ya ajiye mana, mu tsaya kai.
Na gode.
Ta wannan zai bari.
Na gode, malumma. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Malumma, kun ga kun bani karatu sosai.
Kaji.
Kafin ku duba na zama ma babban malami.
Allah.
Saboda ina tare da manya-manyan malumma.
Masha Allah.
Mun gode sosai, Allah ya saka muku.
Imamai biyu da almajiri.
Ga imamai.
Limamu da ke tsakiya.
Secretary gaba ɗaya na abin ga administrator kuma.
Limamu da ke tsakiya.
Ga imam, ga imam. Amma imam, tun da ka yafe min dai tun.
Subhanallah.
Ban ga ka min buki ba saboda shi.
Buki girko.
Shi imam ya kamata yin buki.
Haka ko?
Imam, mun gode sosai da karatu da ka ba mu. Allah ya saka maka da alheri. Malam Musa, Allah ya saka maka da alheri. Kada ku gaji, ku ci gaba da aikin musulmi. Imam Salman, Allah ya saka maka da alheri. Ka sharrafa mu kuma ka gyara muna program. Allah ya saka muku duka da alheri. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da manya-manyan malumma. Malumman ga wanda. Na'am?
Yaushe za ku cire?
Muna kai, malam. Kun ji karatu manya-manyan malumma, karatu da muka yi da manya-manyan malumma, Allah ya saka musu da alhairi. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki ɗaya, tun kan babban producer na har zuwa ga wayanda suke bayan cameras. Na ga tambayoyi, questions da yawa, mutane sun kawo questions da yawa, amma da yawansu na ga na tambaya. Na ga Doctor Kuluse wai yana tare da ku Hilalu Committee. Allah ya saka muku, Allah ya saka mai da alheri. A madadin wayanda suka taimaka mini duka baki ɗaya, wayanda kuka turo sakonni da muka karanta, mun gode. Ku da kuka turo sakonni da ba mun karanta ma ba, mun gode. Ku da kuke gida da kuke duba mu kowane ranar Alhamis, ba ku mantuwa da wanga program, mun gode. A madadin kowa da kowa da babban ainihin producer na duka baki ɗaya, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni nike ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.